Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu da wace kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba da dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ba bakin mu dama domin su ilmantar da al'umma, su faɗakar da su. Kuma shiri ne wanda muke yi akan al'amuran da suka jibanci sha'anin tahiyar da gwamnati, tirka-tirka irin ta siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. A gwamnatin Dauda Lawal, wadda al'ummar jihar Zamfara suka zaɓa a shekara ta 2023 kuma aka rantsa a watan Mayun wannan shekarar, kusan ta shiga zango na shekara na uku. Kuma al'umma suna da shauƙi bayan ƙaddamar da ita wannan gwamnati su ga irin salon tahiyar gwamnatin da kuma abin da za su yi wanda ya bambanta da gwamnatocin da suka wuce a jihar Zamfara. Salo na yaƙin gangamin neman zaɓen da suka yi a jihar Zamfara ya sa al'umma sun tahi da high hope, wato sun tahi da tsammani na ganin cewa ya lokaci ya yi jihar Zamfara sama ga shekara 25 bayan ƙirƙiro ta a canza akala yadda ake tahiyar da al'amura. Kuma mu dubi sauran jihohi da aka ƙirƙiro mu tare da irin barinmu da aka yi baya wajen al'amura daban-daban waɗanda suka tabbatar da ci gaban jiha, kuma a kawo sauyi mai ma'ana domin ganin cewa an koma saita jiha kuma ta ɗauki wata alƙibla iri ta daban. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi yaƙin gangamin neman zaɓen shi a bisa alƙawla guda shidda da suka jibanci urban renewal, wato sabanta maye-mayen birane da garuruwan jihar Zamfara, haɓaka masana'antu wato industrialization, magance matsalar tsaro, harkar ilimi, kiwon lafiya da kuma samarwa matasa ayyukan yi. Waɗannan abubuwan dai su ne ma'auni ko kuma skeli wanda za ka iya aza gwamnatin nan kuma ka yi mata adalci kowane irin kalar hoshin baki za ka yi. A ɗaya daga cikin ma'aikatu waɗanda Allah ya rataya ma wannan nauyin na tahiyar da tsari na wa'in ga alƙawallan shine ma'aikatar kasafin kuɗi ta jihar Zamfara. Kuma aikinta shine duk abin da gwamnati ya kamata a ce ta yi wanda ya jibanci dukiya ta al'umma, to ita wannan ma'aikata ita ke da haƙƙi na tsara abin da ake tsammanin zai shigo da yadda za a kashe shi bisa tsari da kuma campaign promises, wato alƙawalla na yaƙin gangamin neman zaɓe wanda aka yi jihar Zamfara. Tsawon shekara 2 da watanni an tura ma wannan ma'aikatar wanda ke kula da sha'ani ko kuma haƙƙin gudanar da ma'aikatar ya dogara akan shi. Ɗaya daga cikin waɗanda kuma aka yi yawon gangamin neman zaɓe kuma tare da huskanta al'umma da ɗaukar musu alƙawalla. Wannan ba kowa ba ne, ɗaya daga cikin jigogi a tafiyar PDP da muke da su a jihar Zamfara, Honorable Abdulmalik Abubakar Gajam. Shi ne kwamishina na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, wato Budget and Economic Planning ta jihar Zamfara. Ba bako ba ne a wannan tasha, amma dai kusan ya ɗau hutu na shekara 2 ba mu yi ido one on one da shi ba domin tattauna abubuwa. Kuma wannan bai rasa nasaba da a can da muke tattauna da shi yana matsayin Abdulmalik, wanda yana nema na ƙoƙarin samun dama yadda zai bauta wa al'umma ya musu hidima bisa abubuwan da yake gani ƙila ana yi ba daidai ba. Yanzu kuma ya zo da riga biyu, Abdulmalik Abubakar Gajam kuma kwamishina wanda ɗaya daga cikin haƙƙi na nauyin ta da gwamnatin jihar Zamfara yake rataye a wayan shi. Yana ganin shekara 2 ma'auni ce mai kyau na mu kawo shi nan mu auna abin da an kai, mu ga me sun kai daidai, me ke buƙata a gyara. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin.
Ina godiya.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa, kuma wannan tattaunawa za ta ɗau ɓangarora daga cikin ɓangarorin na shidda guda uku for now. Za mu ɗauki sha'anin tahiyar da gwamnati da kuma tsarin kasafin kuɗi da yadda ake tahiyar da shi a jihar Zamfara. Na biyu, za mu kalli sha'anin harkokin siyasa, domin Alƙawullan da aka ɗauka ba ka iya cika su idan babu wasu abubuwa da suka jibanci siyasa da kuma yadda za a tahiyar da su siyasance. Sai tsari na uku, babban matsala wadda dukkaninmu ta shahe mu, sha'anin harkar tsaro. A za mu hara da ɓangarorin tahiyar da gwamnati da kasafin kuɗi. Honorable, duk wanda ya saurari hirar kinka kamin Allah ya baku gwamnati, abinda wasu ke kiran kama a matashi mai yawo da alƙaluma da ƙididdiga, duk abinda za ka kawo kakan kawo indicators, ka ce in an yi kaza za a yi kaza, da an aza kaza da ma'auni da abu kaza ya canza. Allah ya kai ka ma'aikatar da wa'yanga alƙalumman su ne kusan visibility tools da kuke amfani da su wajen taimaka ma gwamnati ta daidai. An maka kwamishina, ka tarar da ma'aikatan nan da tsarin yadda ake kasafin kuɗi kamin zuwan ka. Mun san matsalolin da suka dabaibaye ma'aikatan nan. Na ɗai, gwamnatocin da suka gabace ku da yawa za ka iya kawo ayyukan da an kai waɗanda ba su cikin tsarin kasafin kuɗi. Discretion ne na shugabannin nan kawai, da ya tai ga wuri an ka ce yana buƙatar kaza, ya ce a je a yi. Mun sani akwai wannan. Har ina ganin an yi lokacin da ma'aikatarka ta ƙirƙiro da abin da ake kiran ma contingency da ƙarhi da yaji na 15% don a yi ma gwamna full a yi kwabarin ɗinai. A na ɗaya kenan. Na biyu, ko yaushe za ka ga performance ɗinmu ƙasa ga kashi 50% when it comes to implementation na kasafin kuɗi. Na uku, ba ma wannan ba, shine ko yaushe za ka ga ana samun conflict tsakanin Auditor General report da Accountant General report. Sai ka rasa wanne za ka ɗauka. Auditor General ya reporting figure daban on the same budget line Accountant General ne. Matsaloli ne waɗanda suka da bai ma'aikatan nan. Shekara 2 da ka zo a bisa tsarin nan, me ya canza?
Alright, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Dokta, ina godiya da wannan dama da ka ƙara bani.
Alhamdulillah.
Mun daɗe muna yin waɗannan interviews, muna faɗin ra'ayoyinmu da har Allah maɗan sarki ya kawo mu wannan lokaci. So, taƙaice, ko da dalilin da yasa zan ɗan taɓa maka ko minti guda na dalilin wa'ancan matsalolin.
No problem. You have the time, ba matsala.
Now, idan ya zamanto cewa ana kwasan karan mahaukaciya akan abubuwa,
Musamman ta yadda gwamnati.
Ba yadda za a yi tsari ya hau daidai. Mun ta yin wa'annan maganganu. Sannan ita gwamnati an gina ta akan tsari na check and balance.
Ƙwarai ku.
Dalilin da yasa aka ce akwai Ministry of Budget and Planning, cycle ne. Ka yi magana Auditor General, ka yi magana Accountant General, sannan sai mu yi magana Ministry of Finance, sai mu yi magana Ministry of Budget.
Ga su MDS.
Cycle ne. Ko me za a tsara a duniya sai yana da tsari da plan. Now idan ka yi plan ɗinka kamar yadda ka faɗi, ka yi alƙawulla, misali siyasa ce.
Ƙwarai.
Ko in baka misalin da al'umma da yawa za su fahimta, gidanka. Wanga wata na Satumba da ake ciki. Ka ce daga ranar 1 ga wata zuwa 30 ga wata ka san kana da mata biyu, kana da ɗiya guda uku, sannan kana da gida 3 bedrooms, naka da na matanka kowane, sannan ga falo ga kicin ɗinka. Kana da mahaifiyarka tana gefe, da mahaifinka, kana da mai gadi, kana da yaron gida da almajiri.
Ga mota hawa kila.
So ga mota hawa kila, ga abun hawa.
To, ga abun hawa.
So misali ne sai ka, to wannan alƙawali ne dai su mata da ka auro su.
Dole.
Kamar alƙawalin ɗan siyasa.
Ƙwarai ku.
Za ka ba ta ci, za ka ba ta sha, za ka Kula da komai.
Kula da lahiyarta da komai.
Almajirin da ka kawo, kamar contract ne kun kai agreement da shi mai gadin nan naka.
Ƙwarai ku.
Sannan da satin duk waɗannan abubuwan ka san expenses naka.
Kuma ka san inflow ɗinka.
Ka san inflow naka, so dole za ka yi plan. Based on wanga abubuwan da kake huskanta, ka san responsibility naka ne.
Ƙwarai.
So idan ka ƙirƙiro yanzu wannan shine plan ɗinka, based on shi zaka ce to yanzu budget ya zo. Mata na biyu ga abin da suke buƙata. Amma wanga ba watan Satumba taka buƙata ta yi ba.
Kila sai October.
Kila watan Oktoba ne taka buƙata ta yi. Wancan kuma kila sai Januwari taka buƙata. To me aikin ka shi ma ai kuɗi ne na wanga watan ya ci bashin wani abu. So kaza ne za ka bashi. Duk waɗannan abubuwan su ne za ka tsara, sai ake kiran shi budget da planning, because in ba ka yi planning ba, ka san me za ka yi health ministry, me za ka yi education ministry, Then you cannot have a comprehensive budget wanda tsari ne.
Education, agriculture.
Ita ko gwamnati gaba ɗaya an gina ta, ita ga gwamnatin ta demokaradiyya, akan abu biyu.
Da constitution na Najeriya da appropriation law.
Ƙwarai ku.
Constitution na Najeriya shi ya ba da damar kai muƙarrabin gwamnati, kana police ko soja, ka ɗauki bindiga. Amma kai minista ma na defense, In ba wani abu an kasa ba can daban, ba ka iya ɗaukar bindiga.
Ba ka ɗaukar bindiga.
Kai ministan da ka kula da wa'yancan. So kowane yana da wannan tsarin nashi da an ka aza mashi. Based on shi ne sai ake tafiyar da gwamnati a ce ta yi securing lives ɗin mutane da property. In ba haka nan ba, in ka shanya dulle ta hongar a baya, in ba a sa ka alƙali ba ko judge, babu hukuncin da za ka iya yankewa.
Ba za ka iya shari'a. Ƙwarai ku.
So gwamnati wannan constitution shi ma sai ya ba da wannan dama.
Ya creating symbol of authority.
Ya ba da symbol of authority. Now abu na uku na gwamnati, to ai in ga kariya ta makamai da sojoji da 'yan sanda, sannan ga shari'a da komi, to abun duk da zai ta yadda wannan ita ce dukiya. Ita ko dukiya ba ta shugaban ƙasa ba ce, ba ta gwamna ba ce, ba ta kwamishina ba ce, ta al'umma ce, saboda su ka bayan taxes.
ko
VAT ta ne ya kai taxes ɗin custom da duk wasu duk ta nan suka hituwa. So al'umma ne sai aka ce to duk mun zauna mun yadda. Ku wagga gwamnati mai suna gwamnati, za mu tsaya tsakaninmu mu zaɓi shugabanta. In muka zaɓi shugabanta, to ga wagga takardar da ta ba shi damar soja da ɗan sanda, kuma da wanga alƙali, sannan kuma da kuɗinmu da za mu bayan na a bamu kariya ga rayuwarmu, a inganta rayuwar.
Kuma a inganta rayuwar.
So wanga kacokan shi a gwamnati constitution part, sai appropriation part, sai an ka ce to kai kuma shugaban da wanga al'umma za su zaba, naira guda ta kuɗin talaka nan baka iya taɓa ta.
Dan ɗaya kana gwamna.
Sai ka tahi state assembly ko national assembly sun yadda maka kayi process na cewa kuɗi kaza za ka kai su kaza, kuɗi kaza za ka kai su kaza, za ka ci bashin kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sun yadda maka da cewa su ma za su tuntuɓi al'ummarsu. Kun yadda wanga abun da za a yi? Sun ce sun yadda, sai su kuma su ratta hannu sai su dawo maka da ita, sai ka sa hannu. To ta nan gwamnati ta tsayu ta yadda za ta iya taɓa kuɗaɗen al'umma. To duk wanda ya ce wanga abun kwasan karan mahaukaciya zai masu, ya saba ma ga baki ɗaya financial discipline da now natural economic discipline. Because ko gidanka ka samu naira 100 ga wata, ka ɗauko matsalar 1,000 ka ce za ka yi ta ga wata, to duk unguwa sai ya san kowa sai ya san ka da cin bashi.
Ƙwarai ku.
In kuma ba cin bashi ba, sai an ga 'yan sanda suna kwankwasa gidanka kayo ma wani sata.
Haka ne.
Don su kuɗi ba su halittar kansu. Sai ka ba da sabis ko ka yi aiki, sannan za ka samu kuɗi legitimate. Wagga ita an natural abin da Allah ya halicci 'yan adam samanta. Shi yasa ma Annabi sallam ka bayanin cewa mafi alkhairin dukiya wadda kan nema da hannu. Saboda shi Allah mun sarki haka ya tsaro wa'in abubuwan. So gwamnatin baya ta jihar Zamfara.
Gwamnatotan baya ma.
Gwamnatotan baya na jihar Zamfara. Now, Najeriya duk da ana ganin shekara 66, ya ƙaramar ƙasa ce compared to wasu sauran ƙasashen duniya. Shi an na farko. Na biyu, ko na chart of account da IPSAS da kike gani, International Chart of Accounts da komai, sai 2010 Nigeria ta fara.
ta yi
Japan ma 2009 an ka fara.
As developed as Japan.
As developed as Japan. Ko China 2000 around 7 8 ta shiga. Na mi wannan ka bayarwa. Rather than a samu abin kamar sarki kai ku soma motoci waccan hilin na kaso, ku gina ma asibiti can, ku yi kaza, sai ya zamanto cewa to ai ƙasashen duniya yanzu suna tarayya through globalization na businesses.
Kuma a kalle ya ake.
Bilateral agreements. So in kai accounting person ne from America, ni accounting person from Nigeria, in na zo da takarduna kai baka iya karanta su.
Haka.
In ka zo da naka ni ba iya karanta su saboda variation na wannan abun bai da tsari.
Saboda saboda
Sai duniya gaba ɗaya tun daga dawowar Second World War sai aka fara adopting international Financial and accounting system standard wanda zai yi running waɗannan abubuwan, ya zama ɗan Ingila ba zai ga matsala da ɗan Saudi Arabia ba.
standard.
Ɗan China ba zai samu matsala da hulɗa da Najeriya ba. To Zamfara State sai 2020-2021 tare da kuɗin da kowa ya ji labarin su, kuɗin SEFTAS around 10 billion naira da suka shigo an dawo tsohon gwamnati da ta zo.
Now, saboda incentives ne ake ba states na sai ku shiga ciki don a yi ƙoƙari dai ya zamanto cewa accounts ɗin ana iya gyara su. Because ko yuka za ka samu mutane an ka ce yanzu a ɗauko maka accounting da financial books ɗin daga 2010 na jihar Zamfara zuwa 2020, ni commissioner budget ne nika faɗa mana, babu.
Babu. Subhanallah.
Baka da legitimate record. To ai shi yasa in babu natsuwa ga gwamnati, duk ma ba sosan da liabilities na gwamnati, wani gwamna na zuwa zai kai duk ƙarya ce, wanga abu ina takardar take?
Ba
Babu. Because waɗanda na yi shugabanci can sun yi benefiting from wanga system ɗin, ba su hango bigger picture ɗin ba da komai. So wannan sai ya sa su ma'aikatan ma jihar Zamfara har an zama reluctant, because ko an yi budget ba shi ake bi ba. Don haka copy and paste.
The traditional way of doing it.
Akwai situations da yawa da za a kawo maka takardun budget har a kai su state assembly kafin ga gwamnatin, da kana ma iya ganin 2016, alhali budget ɗin 2019 ne an kai submit. Because copy and paste ne kawai za a print, because wata ma'aikatan ba su ma da kuɗin printing budget ɗin, because ba su da CA, ba overhead.
Allah. Akwai masu zero allocation capital.
Babu abin da ake masa on wa'annan. So on recurrent expenditure ma da at the most important, because ita annon hashi. Kahin ka sai sutura, ka sai mota, ka sai man generator, first priority ka abinci gidanka.
Ƙwarai ko.
To shi a recurrent expenditure. Abun da zai sa wannan injin din, ko ka sayi ko in trailer ka aje ko gidanka na generator ka, in ba injin oil, haukar banza ce.
Kada gwamnatin ta tsaya. Bai.
Kuma in generator nan daga White House na America an ka kawo shi, it's useless.
Dole dai sai da injin
Dole sai da lubricant ɗin nan. So shi a recurrent expenditure. So ga baki ɗaya recurrent expenditure jihar Zamfara was in shambles, because mahi yawan gwamnatota ba su mai da hankali ga recurrent expenditure saboda ba su da ko sisi ciki.
Subhanallah.
In kaga sun mai da hankali a samu ko sisi ciki, harkar cuwa-cuwa ce, wadda we will discuss about it cikin wannan interview din in most cases in muka yi breaking down yadda aka ta kashe kuɗin overhead. Now, capital ita ce kai kana aboki na ina son ba kwangila, kai kana can ina son ba kwangila. So capital ce muke da interest don da ita za mu iya samun kuɗin siyasa da kuma.
Ne issue da yake.
So ya ka koma ga capital, ita ma ba a yi planning ba, because ba a zauna an kai technical study ba, ba a ma san akan mi an ka gindaya budget din ba.
Kawai dai abin da ya zo.
Kawai dai. So wannan shi a kwasa karan makuce da ake. Now da gwamnatin mu ta zo, first abin da za ka yi in za ka yi planning rayuwarka da kyau, za ka fara bincika bashi, liability is the most important, because duk yadda in kuɗi sun cika ɗakinka, in ana bin ka bashi, ranar da an ka tage ka ga waya, dole duk surarewa za su yi su wuce, ba ka iya ma tsara wani abu.
Za su ƙare.
So ya kamata ka san bashin nawa ne ake bin ka, sannan wane sabon aiki za ka yi. This is on the other hand. Now, on the other hand, dole ka gano shin nawa nika tunanin zan samu, sai in kasa su, waɗanga su taima biyan liability. Albashin ma'aikata bashi ne ake binka, because ka yi signing da su, kullum suna can suna aiki, don haka ƙarshen wata suna expecting ka ba su dues ɗinsu.
Ƙwarai ku. Ƙwarai.
Akwai bashi, literal bashi da zaka je banki ko wani abu ka anso shi, kuma ka yi signing agreement da banki lokaci kaza da kaza da kaza sai ka biya wannan bashi. Wa'annan. Sannan akwai bashi na uku wanda shi kuma ɗan kwangila ne, services ne kan nema na wani, kuma ya yi rendering, don haka ka bashi wani abu, akwai cikon wani abu ne da yaka buƙatar kamai.
Ya yi rendering
So wa'annan, these are the liabilities da ake you have to assess nawa za su shigo Zamfara based on your projection ɗinka, ba perfection bane.
On projection.
Kuma you don't need to be right completely 100% right about it.
Hasashe ne.
Hasashe ne za ka yi. Daga FAC allocation zan samu kaza, internally generated revenue zan samu kaza.
Zan samu
To idan ka zo sai ka diba bashin ka gashi kaza, liabilities ɗinka ga su kaza, ga project ɗin da haka son yi, ta nan ne za ka gano to do I need to can cikin kuɗi na in sa room na zan ciyo bashi ko ban buƙatar bashin ko something like that.
Koko.
So wannan abun shi abu na farko da mun ka fara waye gehen shi mai daraja gwamna. Abun farko da ya fara yi, sai ya ce to gwamnati ta yi yawa.
Gaskiya. A rage size.
Benefits ɗin al'umma bai zuwa, a rage mata size. Shi zai ba da dama a iya yin ayyukan da za a taimaki al'umma. Wannan sai ya taimaka muna daga rage personnel cost na political appointees.
Gaskiya.
An ciro kuɗi daga nan ciki kenan. Ka fahimci lissafin?
Wanda suna sararewa ne kawai.
Wannan rage gwamnati wanda kawai suna sararewa ne ana wucewa. Sannan aka ce a fara introducing yadda za a rage Ghost workers tun tashin harko, ya zama ana samun rara. Now with the anticipation cikin plan ɗinmu, gwamnatotan baya duk sun yi alƙawarin minimum wage tun daga 18,000 an kasa implementing da 30,000.
Har zuwa 70.
Gwamna ya zo da intention na dole ya yi wannan abu.
Sai ga 70,000 ya
Sai ga 70,000 shi ma ya biyu. So dole ana buƙatar inda waɗannan kuɗin za su hito, don matsalar ka yanzu ba ka iya cin bashi ka biya recurrent expenditure.
Zai yi ba ma.
Ba ka rinka cin bashi ka biya albashi.
Ko wanda zai baka ba zai baka.
Ba ka cin bashi ka yi running gwamnatinka, ko ka ci bashi ka biya wani bashi.
Bai yiwa.
Now sai dai ka ci bashi kai capital project da zai kawo dividend da revenue Da za a iya biyan wancan da komai.
da za a biya.
So don haka dole cikin kuɗin da muke da su, expectation na FAAC da internally generated revenue, za mu sanya da za a sourcing. To dole sai an yi cutting waste and fraud da aka saba da shi, wanda shi ma zai baka hayaniya da yawa. So His Excellency ya yi reducing wannan. Now akwai kuɗaɗe World Bank, basussuka ne mafi yawa, amma da su da federal government sai ya zama wata ran grant zuwa ga states.
Kuma maybe akwai room na refund.
Akwai room na refunding ko something like that. Now we realize we can access waɗannan kuɗaɗe da yawa, so su sai su taimaka mana wurin capital expenditure. So don haka muna da room na a buɗe for recurrent expenditure, personnel cost ɗin na a yi implementing minimum wage.
Sannan wasu liabilities a settling nasu.
Sannan A fara settling, because ai tashi hankalin shine liability da mun ka isko, dole ma sai an yi plan. Da Dr. Dauda Lawal bai yi lissahi ba, ba wai dan banki ba ne, ba a san me aka yi ba. Billahi lazi da yanzu jihar Zamfara Kila su Turji, su Ado Aleru ka mulkinta.
ta tsaya. Subhanallah.
Because babu financial institution ɗin da zai ba kuɗi. Baka da ko sisi, baka samu ko sisi. Nawa an revenue ka ga wata? Ga ka da incomplete buildings kala-kala da structures da liability. Yan gratuity sun ta kabari da Allah ya isa. Because baka san hanyar da za ka samu irin waɗannan kuɗin ba kai.
Ga political benefactors Najeriya.
Minimum wage, da in shekarun Annabi Nuhu za a yi, jihar Zamfara ba ta iya biyan minimum wage. Inda wannan karafke ce. Bashin naira biliyan 96.
Wanda kun ka taras.
Ko da gwamna ya shiga office 29 May, domestic bashin cikin ƙasa 96 billion, ba foreign bashi 21 billion naira.
Kaga put together.
Bashin jihar Zamfara put together 117 billion ake magana.
Hasbunallahu. Kuma da inflow na less than
No, now internally generated revenues na shekara 8 inda an basu from 2019 to wanga, ba su iya biyan wannan bashin.
Ba su biyan
That is one. Second, babu wani investment da aka yi da zai generating revenue. Sannan finances ɗinku ko huntuwa ba su wucewa, balantana su shiga World Bank a ce kun san me kuka yi.
Hai.
Don haka baya da za a yi ku yi sourcing wasu kuɗi da za a yi wannan abu. Now based on plan ɗin gwamna. Ok. Wanga bashi dole sai mun biya shi don an yi signing agreement. Kuma ita gwamnati dama in ka zo za ka yi gadon asset And liability.
and liability.
To an gama da wanga. Ma'aikata, minimum wage.
Ga pensioners.
Pensioners.
Ga gratuity.
Da gratuity. Ok, to akwai bashin wutan NEPA na government house, government offices da an ka dace. Akwai bashin WAEC, Akwai bashin NECO.
Ga NECO. Ga NABTEB.
Sannan kuma ga babbar hitina, insecurity da taka demanding kuɗi. Wanga duk ba a zo magana development na creating opportunity ba da resilient economy a cikin jihar.
Magana ma da za a stabilize.
No. Kuma mentalitin gwamnatotan da an ka baro baya. No, da gwamna ya yi bosho zai biya umarar 1 billion, 2 billion. 'Yan uwansu da surukansu su ta yi.
Azumi 1 billion, 2 billion.
2 billion. Akwai gwamnatin da an kai jihar Zamfara cikin sati guda ta kashe 7 biliyan naira ga harkar musabaka.
7 billion.
Lokacin dala tana naira 150.
Subhanallah.
In ka buga 70 biliyan naira kenan. Da an yi investing waɗannan kuɗin, me haka tunani?
Ko ga
So wanga shi a trajectory da aka gado.
Babu asibitota. To, ga liability yanzu, waɗanda su an liability mu in ka tattaro su.
Ga su kuma visible.
Mun yi campaign na za mu kawo security, za mu gyara education,
Za ku gyara kiwon lafiya.
za mu gyara healthcare, za mu kawo economic viability, especially in agriculture.
Da masana'antu. A farfaɗo da su.
To, to yanzu su waɗanda ya za a yi da su? Because dole sai babu ruwan wanda ya zaɓe ka.
Kayi alƙawali.
Don individual mutane da ka zaɓe, kowa yana da personal issue. In ka hito takara, suna dibawa ne su ga wane issue ne su an nasu da zai sa su zaɓe ka.
Ƙwarai ku.
Wani ƙila shi on agric ɗai ya sa ya zaɓe ka.
Saboda manomi ne.
So in ka mai da Zamfara diamond, ka biya duk bashishshukan da ana iya shekarun Annabi Nuhu su hana Zamfara ci gaba, ka biya su, babu ruwa ne shi on agriculture mai kai.
Wani security.
Akwai wanda health, wani security ne. So now wannan shi ya yi requiring mu koma ma gabaki ɗaya international standard mechanism. Now mutanen jihar Zamfara sun yi trusting Dr. Dauda. Sun san insha Allahu on liabilities da an ka bari zai sa ilimi ne da hankali ne da sanayyar mutane a yi abin da ya kamata.
A yi abin da ya kamata.
Amma yanzu on waɗannan capital expenditure ɗin, first move da muka fara sai muka ce to ai budget na talakawa ne ko na mutane ne.
Ƙwarai.
Da mu kwamishinoni da gwamna ba za mu rufe kanmu cikin ɗaki ba.
Kawai mu ce ga abin da za a yi.
Mu yi deciding budget. Now we need bottom top approach.
Instead of top bottom approach.
Instead of top bottom approach. Sai muka yi gathering information ɗinmu for the first time jihar Zamfara. Muka fara gathering masu ruwa da tsaki a kowace local na cewa mu jawo wannan.
Town hall meetings.
Sannan muka yi enforcing strict adherence to National Chart of Account. Wanda NGF sannan FEC ce ta fara ba da approval na aje a fara yi ga baki ɗaya state su yi adopting wannan. Sannan mu ma gwamna ya ba da wannan room ɗin, aka shiga council, aka yi deliberating on waɗannan, sannan muka tabbata kuɗi an hito da su daidai, because for the purpose of transparency, tun da mai daraja gwamna ya bani commissioner budget, babu budget ɗinmu da bai online.
Ƙwarai ku.
Kafin mai daraja gwamna ya zama gwamna, baka taɓa jin Sahara ko TVC sun hita sun ce budget ɗin Zamfara yana da kaza ba ko kaza ko kaza, sai yanzu. Why? Because ita gwamnati, we might not be perfect, but mutane suna pushing gwamnati towards ta yi abin ƙwarai.
Ƙwarai ku. Kuma input da zai dawo muku.
So input ɗinsu, wanda ɗaya abbe da ilimi bai san mami an rayuwar duniya ba, shi zai ji bai son shawarwarin mutane.
Ƙwarai ku.
Allah wahayi ya kama annabi, amma ce ma annabi ya wa shawarhum fil amr akan harkar yaƙe-yaƙe da komai, ya manzo Allah ka nemi shawara waɗanda a tare da kai.
Ba don ba ya faɗa mai abin da zai faɗa ba.
Ba don ba ana iya faɗa mai ma ilimin da komi, amma wannan shawarar. So shi a budgeting process wannan da muka fara. So now budgeting process ɗin mai daraja gwamna sai ya paving way. Ka tambaye ni me muka canza.
Ƙwarai ku.
Ina so yanzu sai ka bincika ka ji nawa ake bin jihar Zamfara bashi.
Muna da tambaya specifically akan wannan.
Yawwa, so duk waɗanga basussukan, duk watan Allah mai daraja gwamna na biyan over 800 to a plus billion wurin biyan bashushuka tun da yanzu.
Don a rage.
Ya zama cewa ana rage. Yan gratuity ba sai na haɗa maka.
Ƙwarai ku. It's open.
13 biliyan naira. To bari ka ji. Previous government akwai shekarar da gabaki ɗaya on capital project ɗinsu 19 billion sun ka kashe.
Rai.
To ka yi imajinin gwamnatin da ta yi shekara wata shekara guda, ina jin 2021 ko 2020. Ok, 2020 an yi corona, so ɗan capital project ɗin ya ɗan hau.
Yes.
Now on 2021 capital project ɗin gaba ɗaya na 19 billion an kai.
Amma recurrent ila a three Subhanallah.
70, 70 billion. 70.
Kaga kusan five times.
Now, shi yasa ai ba an yi cuk ba inda za a je. Mai daraja gwamna an ka fara putting motions ne da za a offsetting wa'yan liabilities ɗin, because ko ɗan adam in bashi yamma yawa lankwashe ka yake.
Ƙwarai ku. Ko tunaninka yana ƙarewa.
Yawwa, so ya zamanto cewa ga da bashi ya balle mana wuya, bari a wuce shi a ci gaba da biya ne, sai mu ƙara setting Zamfara on a path na development, na tabbata cewa an kawo wa'yan ga sanity. So aka fara offsetting bashi wanda we have done, it's even crazy.
You can't even imagine. Wata ran ina haɗa mai daraja gwamna shi managerial skills ɗin da ka zo kuma Allah ya sa ma hannu, they are second to none. Ko da ka shigo gwamnatin jihar Zamfara, ba a iya biyan bashi ga wata, ba a iya biyan albashi ga wata.
Yanzu gashi kana albashi haka rage bashi.
Wata uku now. Sannan babu wani project da ma wani ka iya yi can waje. 'Yan kwangila a skeptical.
Gudun Zamfara suka
ba ma za su yi ba, gudun Zamfara. Banki ba su ba Zamfara bashi.
Hai.
Because komi, amma ko da kai yi wata 6, komi ya fara zama in place.
Yanzu in aggregate, mai kallon ka, kana iya estimate yanzu bashin da kun ka biya out of wanga over 117 billion cikin shekara biyun nan?
We have paid bashi, insha Allah, ya kusa na 90 something billion.
90 something billion.
Ma bai wuce ba. Yeah, I'm just giving you this figure.
No, I understand.
By the time I will share with you notes ɗin, saboda performance More than ma 90, insha Allah, you would see it.
To. Yanzu dai is up to 90.
Now, based on wanga abubuwan gabaki ɗaya da ka faruwa, ana offsetting, sannan an yi designing trajectory na education, because lissahin ka shine ba ka zo ka ci cewa primary healthcare za ka gyara ba, za ka yi wagga, za ka yi wagga. Now za ka bincika sai ka ji, shin wai ita wagga primary healthcare guda nawa gare ka?
You need to know the statistic first.
Can da wuri ba a ma san numbers ɗin ba, ba a san statistics ɗin ba. Haurage ya ce wasu numbers ɗin ma wasu ne a can suna zama suna cin kuɗin su da makarantun ne.
Zamfara.
A lot of these things. So now, to cut short, we design strictly a strict adherence to National Chart of Account. We made sure as Ministry of Budget akwai kuɗaɗen da we can access. Grants, wasu interventions from United Nations, from UNDP, from UNICEF, from World Bank, da da ba a iya meeting requirement because ba a sanya da za a yi ba. Kuma ko da an yi, kuɗin ba su wuce huntuwa, sai su canya abinsu. Su rabe. Shi yasa ba su reflecting. Shi yasa Auditor General in ya je ministry zai ga abu different. Abinda ofishin Accountant General shi kuma is different.
Ya bambanta.
Why? Because in Auditor General ya shiga ministry ka, zai ce kai, waccan butan yaushe an ka kawo ta?
Ba bayani.
Wancan ginin yaushe an kai shi? Wancan teburin ya ake ciki? Because akwai procurement officer da annan. To shi zai ba shi record based on abubuwan da ya gani. Shi kuma ofishin Accountant General takarda ce za a baka.
An sai
So dole you have to have discrepancies, the difference. Rather than these things are put in there and you following due processes da komi sai da kuma in ka yi shi ne zaka samu efficient gwamnati.
Ƙwarai ku.
In baka yi shi ba, zaka ta sinkin kuɗi, kai tunanin kai mai kuɗi ne don kana saman kuɗin talakawa. Lokacin da abin zai fara catching up da kai, babu kuɗin biya. Saboda shekarar farko kayan aron daba da kuɗin jama'a. Ta biyu kayi, ta uku kuɗin education ne da healthcare da security da agriculture ka ɗauke kai wa'ancan flashy abubuwan. So yanzu wa'anga talakawa sun ce, ah, shin education ɗinmu ba kai komi ba, healthcare ba kai komi ba. So ina kuɗin mu kuma? To ya yi watsi da kuɗin horon harkar siyasa.
Subhanallah.
Da abubuwa. So shine dama it's either ka yi strict adherence ya da kai rantsuwa da Qur'ani zaka bi wa'annan abubuwan, ko ka bi son zuciyarka na siyasa ne. Kuma suna iya kwana cikin ɗakunan su, probably wa'annan shugabannin na can da wuri sun suna tunanin kila sun ma Allah alheri don sun ba sun ibi 1 billion sun yi kyautar 10 million. Ba su san inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib.
So yanzu to
So chart of account, budget information system, mu deploying software da take tracking, take managing wannan, sannan strict adherence da transparency, muna pushing wa'annan abubuwan. Sannan we measure stakeholders ɗinmu da performance ɗinmu on quarterly basis. Dole ka samu labari mai daraja gwamna yana tare da har directors.
Ina ganin quarterly report now. Ƙwarai ku.
Da akwai director da kila bai taɓa ganin gwamna ba in ba ga kyamara ba.
Yanzu gashi.
Amma ga shi ga gwamna, zai ma tashi ya ce ma gwamna, "No, Your Excellency, ga da abun da yake, ga da abu." Gwamna ya ce mai, "A'a, mu ga da muka tunani ne, ga da muka tunani ne." Director da gwamna.
Ƙwarai ku.
So irin wanga shugabancin dama, this is what his Excellency yake so ya yi putting forth. So wannan transparency ya shigo, strict adherence to planning ya shigo, sannan accountability ya shigo na budget performance da komai. Sannan we expanded budget ɗinmu. Because ko da muka zo, budget ɗinmu dala miliyan 100 ne da wani abu. Budget ɗin jihar Zamfara, the maximum da aka taɓa yi 180 billion. Kuma performance ɗin shi sai ga bai kai 30%.
To amma yan adawa suna cewa kuna over ambitious.
No, ba over ambitious bane, rashin karatu ne da sanin ya kamata na gwamnati na su zaman da sun kai. Because I challenge everyone. In ka tashi Kana da budget ɗinka yanzu, ai mun yi budget ɗin 2024. Sun ga performance ɗin.
Ƙwarai.
Ina magana take ta over ambition? Ga budget ɗinmu na 2025. Ina magana take ta over ambition?
Kusan rabin trillion.
Because mun isko budget ɗin 180 billion naira.
Ga demands sun yawa.
Now, ko ba su sukan da za su biya da ko ba shi yasa overhead ɗinka sai ya yi skyrocketing ya wuce capital expenditure wanda it's zero cikin budgeting system.
Gaskiya.
Because that means you are red on red.
You are on red.
Negative kake.
Impact into citizen is zero.
Shine it's zero. Sannan dole inflation zai ma yawa, redundancy zai ma yawa, sannan gwamnati ta yi yawa kenan, ta yi girma. But budget ɗinmu na farko da muka yi 426 billion.
Kuka da kuka yi na kusan
Kafin muka zo muka ƙara yin shi na revised budget ɗinmu da komai wannan na su diba performance ɗinmu. On revenue ana magana wajen 70% performance. That means kuɗin mutane ba su ɓace ba tsakanin Abuja zuwa Huntuwa.
Shekara shekara bata ƙare ba kuma. To yanzu a honorable, IGR projection ɗinku. Kana magana yanzu, misali mu kaddara last year nawa kuka yi realizing?
Last year we realized about 50% of our IGR projection wanda it's bigger than tun tarihin jihar Zamfara. Ba a taɓa samun IGR irin wanda muka samu last year.
To bana fa?
I challenge every single one.
Yanzu shekara
Performance ɗinmu na nan na second year da na second quarter da muka yi. Already har sun wuce 50% threshold ɗin ma ina jin.
A tsakiyar shekara.
A tsakiyar shekara. Now, mind you, da jihar Zamfara an gina ta aban akan abun ƙwarai. Revenue da jihar Zamfara za ta samu, Allah ɗai ya san yawa ne. Because on agriculture. Sannan leakages ɗin gwamnatotan baya, wanda gwamna ka so sai kawai ka ji an tura shi internal revenue.
Ya zama consultant.
Nan take za ka ga ya fara sayan motoci. Ya fara gina gidaje because of leakages ɗin. Yanzu ake deploying mechanism da technology a yi putting ɗin shi in place, a ce to ku tsaya ku ji. Wannan harajin ya tai zuwa ga asusun gwamnati don a raye rayuwar ɗiyanku nan gaba.
Consolidated revenue account direct.
Consolidated revenue account. So leakages wani aka yi blocking, har yanzu ma process ɗin expansion. We are struggling with expansion because of system ɗin.
To Yanzu zan zo ma da wata magana muhimmiya.
Alright.
Ina ji ko 'yan Zamfara Circle, Aminu Tsafe na yi hira da shi just recently, yake magana he wonder da babu donor interventions mai gwamnatin Zamfara za ta iya faɗa ma talakan jihar Zamfara, because ire-iren su 'yan APC za ka ji suna magana cewa duk asibitocin nan da kuke takamakon gyara da makarantun nan da kuke da ba Agile da NG Cares, me za ku tunkari mutane ko even though bayanin da kai yanzu ga mai hankali zai fahimci cewa yes, ai abin da kun kai shi ya ba su wayan ga donors din comfort na hasu taho su ga cewa okay, ga area da ya kamata killi su yin tabe ne. But zan so kai addressing wannan issue. Wai da babu wa'yan ga donors din, kamar yadda suke jiho ku politically, even though zaka ji wasu suna cewa babu science ga tunaninsu compared to yanzu analysis din da kai, ya za ku yi inda babu NG Cares da Agile misali in the health sector da kuma education sector?
To First of all, shi yasa transparency yake da muhimmanci.
Majorly.
Kuma in kana yin abu ka yi shi tsakani da Allah da zuciya mai kyau, sai Allah ya walwale ka. Akwai bambanci tsakanin donor aid da World Bank funded projects. Donor aid su ne kuɗaɗen da NGOs Suke kawowa.
suke kawowa.
Su ne waɗanda sister agencies ko UN za su iya tallafawa su kawo ma jihar Zamfara. Number one, duk donor aids ɗin da suke gani na waɗannan sister agencies ɗin, babu waɗanda na yadda sun ka kawo kuɗinsu jihar Zamfara sai da gwamnan jihar Zamfara ya sa irin kuɗinsu shi ma cikin account. So now it is left to al'umma su bincika. Shin gwamnatin ce ta sa waɗannan kuɗin na zo? Ko rabtake muke da hannu mu ma muna nan babin ba huya da waccan tsohuwar gwamnati take kuɗin na zo? Don su ma lokacinsu akwai kuɗin. Kuma akwai donors ɗin, ba sai da gwamnatin mu ta zo ba UN ta hito.
Ƙwarai ko.
Ba sai da gwamnatin mu ta zo ba World Bank ta hito.
Mun sha ma situation da za ga an karkatar da donation ɗin mutu wata jiha saboda mun kasa.
Ba a ma iya meeting Ba a iya meeting requirements. Nan gwamnatin Dauda da ta zo ba sai lokacin ta ba donor na kirkira.
Ƙwarai ko.
So don haka, don kai ka yi shirme ka kasa samun mata mai kyau. Shi wani ya hanya ya samu mai kyau.
Wani ya zo ya yi.
To ka riƙe hasadar ka can ka yi abunka. Amma this competency ne da sa hannun Allah maɗaukakin sarki cikin wannan al'amari, sannan Allah maɗaukakin sarki ya buɗo wannan hanya. Now on World Bank projects, sai ka ta jin NG Cares, NG Cares.
Ƙwarai ko.
World Bank ba za su baka kuɗi ba na NG Cares sai ka yi aikin kuɗin, sannan sai su yi refunding ɗinka baka.
Okay. To amma ina kalubalen nan da jiya, shekaran jiya nan Maradun ya ce ai kuɗin ma da kuka kashe ruwa ɗin gwamnatin su ce.
Wa Maradun?
Ina baka misali, dan APC ne yana magana cewa ai ruwa ɗin su suka yi earning nashi kuka hau kuɗin. Ku yanzu da kuka shigo cikin shekara 2, me kuka yi earning based on performance?
Na daɗe ina neman dama ya da zan yi don na ji hashi tsohon gwamnan Gida ne Maradun yana cika baki.
Matawalle.
Kasan unfortunately mu ƙananun yara ne. Muna da ƙananun shekaru. In ka ji babban mutum haka nan ya taso yana yin magana, za ka ji abin babu daɗi. Because ni da shi mun sani, ya san nawa ya ka tunanin ya samu. Ya san nawa mu mun ka samu gwamnatin. In ma advisors ɗin shi ne, former head of service Gayar yana raye. Ya ai ya mention suna ne ga bidiyon.
Ƙwarai ku.
Ya san nawa sun ka samu. Ya san nawa gwamnatin mu ta samu.
You should know the valuation.
Tashin farko aka fara NG Cares process. Allah ya taimaka ma akwai natsaccen mutum irin Gayarin a PermSec budget. Don da ba mu ma taɓa sanin
Da PermSec ɗinka na yanzu, tun da duk da su an ka.
Da PermSec suna directors lokacin suna yana. Now, tashin farko da NG Cares ta zo, da Gayar ya samu sa'a ya ba Matawalle shawara. Sai aka ce to, su World Bank sun ba da 900 million.
Less than a billion ma.
Matawalle, in kana son mu yi scoring abu mai kyau, sai mun yi aiki, kai ma ka ƙara kuɗi. Ya ce to, cikin coffers ɗin state government a sa 1 billion ne ko 1.2 billion? Ba 2 billion ba. Shi a aikin da sun kai wannan da 2 billion. Da gwamnati da World Bank sun ka zo, don suna turo independent verifiers ɗin su, IVA. Sai sun kadiba sun kaga tabbas kun sai akuyoyi kun raba. Kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Based on shi suka yi packaging, aka ce to, jihar Zamfara ta samu 5 billion naira.
5 billion.
5 billion.
As a reward.
Kuɗin ba su shigo ba sai bancin an yi zaɓe. An kada Matawalle. Wanda bai ma kamata a taɓa waɗannan kuɗin ba. Don ga sabon gwamna ya zo, amma ba a rantsar da shi ba. Matawalle kira su Abuja ya kwashe kuɗin. Ai na ranta man kuɗi.
5 billion ɗin.
Ka saya mana.
To.
Now, can ya taya baku ga ansa da shi da yara ni a commissioner budget, ni a chairman steering committee NG Cares.
Ƙwarai ku.
Kila in tunkuɗa mu wasu can su ci gaba da ƙara mai binciken nan nashi mai yawa. In yayi ruɗin. Ka gane? Ba an gama wanga ba? To yanzu NG Cares ga sabuwar gwamnati ta zo. Ko da na shiga office, akwai coordinator na NG Cares da yan result area 1, 2, 3, sai muka zauna. To how do we package ayyukanmu da za mu yi wagga gwamnati? Don zuwa October, November, World Bank za su ƙara dawowa su diba abun da mun kai, su yi reimbursing ɗin mu back.
Mai earning wani abu.
Tana an ka shiga aiki. An ka fara yin makarantun ne, an ka fara renovating unguwanni, an ka fara yi musu boreholes ɗin nan na wa'ancan small abubuwan da CSDA ke kira CDPs ɗin nan ƙananu. Muka yi packaging aiki. Now akwai date ɗin da IVA World Bank ta turo su.
Ƙwarai ku.
Lokacin Matawalle ne ko lokacin Dauda? Da sun ka shigo Zamfara sun kai verify, sun kai having meeting da mu, ba ma sai mun haɗa maku abin da su sun ka haɗa mana game da bambancin wagga gwamnatin da waccan.
Subhanallah.
Ta nan wurin Gwamna Dauda Lawal muka yi securing 10.2 billion.
As against 5 billion.
As against waccan da sun ka canye sun ka yi abubuwan.
Shine. Kaga tun nan dai akwai.
Now 10.2 billion. Da 10.2 billion ta zo, mai daraja gwamna da bai son shi wancan kasan kashe mu raba akai ba. Now mai daraja gwamna ya ce to, ina framework ɗin da World Bank suke so a yi follow?
Ga kuɗi.
Ina commissioner budget na zauna da su. Muka yi identifying health technology Tsafe. Because yadda ma an ka saba za a yi ƙananun ayyuka, ƙananun ayyuka, sai a ce an yi ayyuka kamar guda 500 ko 600. Ba su da fa'ida, Baka ganin su.
Saboda number ta yawa.
Ko da akwai su, ba su yi having significant impact ba. Sai muka ce no, why not mu yi mega CDPs da mutane za su ƙaru? Sai aka sa General Hospital Tsafe, aka saka Health Technology Tsafe, aka zo nan aka sa WATC, aka sa Zakas, aka sa Science Gusau, aka sa General Hospital Gusau.
Aka ce za a yi upgrading primary health care ta Nasarawar Burkullu, PHC za ta koma General Hospital ita ma. Aka sa ta, aka dawo aka sa General Hospital Anka, aka yi General Hospital Ƙauran Namoda, General Hospital Maru, School of Nursing Zurmi, akwai GDSS Gumi, akwai GDSS Birnin Magaji. Duk haka an ka ɗauko su an ka sawo su cikin wanga aikin. Now gehe guda ne na CSDA.
Banda Fadama 3 misali.
Now wannan 10.2 billion.
I understand.
Ka yi imagine ayyukan ka ji su.
The scope is wide.
Now sai aka ce to Fadama, wa'annan duk akuyoyin da komai, now no, a'a. Mu haɗa ƙungiyoyin nan, 19,000 beneficiaries muke so on agriculture. Tarihin jihar Zamfara kullum farming is our pride account. Da muna transition committee, akwai PAMSEC da muka zauna da shi. An kawo taki, an ce an sayi takin 2 point something billion lokacin Matawalle. Truck 500 ne ko wani abu something like that. Ko da ni tage shi ina tambaya ta, yace wallahi shi dai 200 ya san da an karaba su, akwai takardu, amma 300 bai san inda suke ba.
Trailer.
Now tun tarihin Zamfara baka taɓa ganin pyramids na taki da transparency da an ka aza shi ba. Ministry of Agriculture, farkon gwamnatin Gwamna Dauda, flag off da ya na farko na taki da power tillers, kuma haka aka yi going around 14 local government in zaka tuna, mai daraja gwamna na hannun ta masu kayansu.
Directly.
Duka wannan 10.2 billion cikin ta.
Serious.
Because budget ɗin har ya wuce 10.2 billion.
Dole.
Sai da ya kai wajen 13 billion, mai daraja gwamna ya ce a ƙara kuɗin Zamfara.
Kaga a ruhe.
A ƙara a ruhi. Because I could remember Fadama aka bata budget na around 2.6 billion for the first time. Mai Fadama murna ya kai, bai taɓa ganin gwamnati irin wanga ba. Ga kuɗi za a sa kuma da transparency. CSDA aka bata budget na about 8 point something billion.
Saboda waya da abun nan nata.
Commerce nan ne mata da maza mutum 10,000 da aka fara ba tallafa mu da 50,000 50,000. Cikin waga 10.2
Duk cikin 10 point.
Da mun kai wannan IVA na zo, tsorata sun kai da aikin da an kai jihar Zamfara, hawan suna ganin cewa kai ba ai ba. Ya abu sun ka bincika takardun komai sun ka gani, we communicated it with them. Mun ka koma Najeriya mun kai na ɗai. Lokacin Matawalle ne wannan.
Ba lokacin Matawalle ba ne.
Mun ka samu 66 million US dollars muka yi anan, we became number one a Nigeria. Based on wa'anga ayyukan da mun kai. Because kuɗin 10.2 da ta zo, gwamna na iya kashe abuta ko ga ina ne.
Ƙwarai ko.
Saboda a'a, ai kuɗin Zamfara ne da an ka kashe, mun kai packaging aiki ko an ka dawo mai da su.
Sai ya kashe su
to sai ya kashe su, ya ce no, a ƙara sawa a tahi a yi aikin. Nan ne $66 million sun yawa, in an ka ba mu su sauran jihohi ba su samu. Roƙon gwamna aka yi cikin group ɗin gwamnoni NGF Nigeria ya yi haƙuri don Allah a ba Zamfara 50% na kuɗin nan. Don babu 60 100% ɗin kuɗin.
For one state.
For one state. Nan ne an ka ba mu 33 million US dollars, equivalent to 49 billion naira. Ni ya kawo APC ko Matawalle ko wani former head of service ko wani former perm sec cikin wanga?
Babu, gaskiya.
Duka basu da wannan, ba sai duk an yi wa'yan rikicin ba.
So
wata ana bayanin abu.
Yeah, to amma kaga Is more elaborate tsakani da Allah.
sai a gane.
So yanzu daga ƙarshe kamin mu fita harkar sha'anin tattalin arzikin nan da kasafin kuɗi. Akwai kwan I think mutane waɗanda suke bibiyar kasafin kuɗin jihar Zamfara maybe a yanar gizo, zaka ga kuna da projection na debt. Sorry, projection na loan da kuke so ku karɓo. In every annual budget in ka duba za ka ga akwai loan projection.
Muna sawa.
Sannan in ka saurari kalaman gwamnati da naka kai ɗin yanzu da kake faɗi, ba a ci bashin ko sisi ba.
ba a ci bashin
So how do we compare this? Because there is a projection, mu yadda hasashe ne, but explanation ɗin shine tunda mutum misali idan ba mu ga cash flow din finally ba yadda ya zo from January to December, ba ka iya gano an ci ko ba a ci ba. Shi yasa mutane suke sa shakku, gwamna ya ce bai ci ko sisi ba, amma why do you project cewa zaka ci? So za mu so kai mana wanga elaboration.
Because budget ne, expenditure ka dole sai ta yi daidai da revenue ka.
Ƙwarai ku.
Now on expenditure muna da guri wanda har ya wuce kuɗin da aka gare mu. But now idan za mu yi balancing revenue ɗinmu, dole sai mun ba da room. Don okay, bari in baka misali.
Ai duk wanda bai yi shiri ba ya hita, bai yi tsammanin wani abu na iya faruwa ba, wanda bai tunani bai shirya mashi ba, to mahaukaci ne.
Bai shirya mashi ba. Ƙwarai ku.
Ai za ka shirya don disaster na iya faruwa.
Ƙwarai.
Wata kaddara ko lalura na iya zuwa da dole sai an yi. Da a koma state assembly ana biɗayya da za a yi gyaran takarda ko a kashe kuɗi out of wani abu.
Ƙara yanzu kana da full.
It's better muna da wanga ba a ci shi ba dai.
Amma dai muna da muna da
Amma yana nan. In rana ta tattaso sannan fa da mai daraja gwamnati ka cewa bai ci bashi ba. Ba fa illa bace ka ci bashin wannan haka.
Ƙwarai ku, tunda ma an amince mai.
Amma bai yadda a ci bashi a sace kuɗin jama'a ba, because kai yanzu tambayar da zan ma. Ina mi an kamuna na biliyan 117 da an ka ci bashi da muka biya har yanzu jihar Zamfara, tun da an ka yi ta kaga kuɗin, kaga inda za a ce an yi ayyukan biliyan jihar Zamfara gaba ɗanta.
Gaskiya ban gani. Ban gani ba.
120 17 billion, ina aikin su yake? Duk tarkatoman gwamnoni, duk ina aikin yake na 117 billion da an ka ci bashi?
To.
Eh?
So
So ba bashin in za a yi abin ƙwarai da zai jawo da rabu. Ka san nawa gwamnatin tsohon gwamnati ta samu? Ga state kawai, babu local government. Naira biliyan 439. I challenge duk wanda ya gwamnati da shi. Ya hito in ƙarya ne kai.
Biliyan 400.
Ya haɗi biliyan 439 su ya samu tsakanin 2019 to 2023 first quarter, second quarter, kafin ya yi handing over mulki. Miyan muna da su, babu na local government.
Subhanallah.
Ba kuɗin local government. So ina tambaya, menene suka yi muna na biliyan 439 cikin shekara hudunsu, babu ma kuɗin local government?
Kuma across all sectors. Ka ji wa musu wanga ƙalubale.
In akwai wanda zai ba da ansa ba.
Mu je ga siyasa, Lamido. Akwai koke-koke da magana da waɗanda suka yi wahala da ku ga tahiyar nan ta rescue. Kuma in ka saurari ra'ayoyi bayan gama zaɓen nan na ƙaura ta kudu da aka yi, 'yan jam'iyyar PDP da dama suna ta kokawa cewa ya kamata fa ku yi reinvigorating system na reward. Akwai waɗanda ba siyasa ba, duk hulɗar da mutum ya shiga akwai abin da yake tunani ya samu. Kuma waɗanda suka yi rescue nan, kuna da yaƙini kashi 80 cikin 100 sun yi ku kyauta ne, wasu ma abunsu suka sa. Aka samu dai Allah ya kawo nasara, but ana tunanin cewa kun ba da dama yanzu wasu sun zo waɗanda ƙila ba su yi wahalar da su waɗanda da ka outcry ɗin suka yi ba, amma ya zan sun yi dominating decision making a gwamnatin nan. Zan so in ji sharhin da za ka yi akan waɗanda suka wahala da ku, suka hau duro da ku da wannan bazan farar local government by local government, gunduma by gunduma, dare da rana aka yi wahala da ku, kuma Allah ya kaddara aka samu nasara.
Ok, na farko kai shaidu ne ka yi hulɗa da mai daraja gwamna tun kayan gwamna.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku.
Ni na yi hulɗa da shi. 2018 da ya hito, ya fara hitowa takara, mutane da yawa sun yi hulɗa da shi. Babu mutum guda da ya taɓa buɗe baki ya ce marowaci ne.
Gaskiya.
Ko mutum guda da ya hulɗa da shi ya buɗe baki ya ce mai maci amana. So don haka in ka ji ana yayo wata tarkace ana azawa, siyasa Zamfara dama ta shahi wannan.
Ƙwarai.
Saboda waɗanda sun ka kashe lokacinsu, sun ka sace kuɗin al'umma, sun ka yi amfani da wani dubarunsu. Yanzu sun ga ashe Zamfara na iya zama wani abu daban. So dole sai a koma maƙazai. Now in kana saman shugabanci, it's easier a liƙa maka henti. Kuma in ba a tsaya an kai bayani ne ba, wasu mutane su ɗauke shi haka nan.
Baƙi kuma. Na'am.
Dama ina son in yi establishing. Dauda ba marowaci ba ne, ba azzalumi ba ne, ba maha'inci ba ne.
Yeah.
Because ba yanzu ya fara hulɗar siyasa. Ya yi ta tun yana APC. Allah ya kawo shi wanga wurin. So idan mun aje wanga gehe, sai mu ɗauko maganar taimakon su kuma mabiya. Now, gwamnati ba ta iya kewaye kowa lokaci guda. Amma zan fara baka 'yan misalai kaɗan.
Okay.
Tarihin jihar Zamfara, ba a taɓa gwamnan da ya hito da kwangilolin UBEC na 4 biliyan ba lokaci guda. Dauda bai yi kwana 100 ba cikin mulki. An ka tattaro mutanen nan da na wahala ga siyasa.
Aka raba musu.
Aka zaɓi wasunsu aka ba su.
Kuma suna da magoya baya su ma.
Wata guda da ya wuce nan mun ka taru government house. Mai daraja gwamna ya ce kowane, ba shi ba, ba wani bako da ake tunani ba.
Ya ce don Allah kwamishinoni da stakeholders na local government, ku je ku zauna kowane ward ku zaɓo mutum guda da ya wahala cikin tahiyyarmu. A haɗa gaba ɗaya mutum 147. Gusau don yawan ku an ka ƙara muku kowane ward mutum biyu. Ya zama mutum 157. An ka ce a zo za a ba su kwangila. Gwamna wallahi ba shi ya sa sunan kowa ba. Wani na kusa ga gwamna ya sa sunan kowa ba.
Kwamishinoni da wakilai.
Kwamishinoni na zauna sun ka zaɓo mutane kuma an ka ba da kwangiloli babu ta ƙasa ga miliyan 30. Tarihin Zamfara an taɓa wanga?
Gaskiya.
Ba a taɓa ba ko? Hajji ba welfare aka tunani ba.
Ƙwarai.
Nawa ne ake kashewa wa'ancan gwamnatota a biya ma mutane hajji?
Kuma ya zama routine da san mutane.
Miliyan 500 ce zuwa 1 billion because hajji tana miliyan 1, miliyan 2 sun kai mulki.
Lokacin.
Yanzu nawa hajji take?
Kusan biliyan 10. Miliyan 10, sorry.
10. Nan mutum nawa an ka tura? In ka yi ƙidayar da kanka za ka ga kuɗin sun hito irin wa'ancan da wa'ancan mutanen suke kashewa. Now, Duk ƙarshen ihun APC ta ce ta yi yeko.
Kuma dai NPDP ne.
Waga gwamnatin ba an yeko.
Ana yi.
Ba a biyan su.
Ana biya.
Duk ƙarshen waccan gwamnati ta ce limamai da ladanai tana musu albashi. Waga gwamnatin babu.
Ana yi.
Ana yi ko ba a yi?
Ana yi.
Now ka taɓa samun on NGK CSDA kawai sun ba mutum 1,500, dubu goma goma duk wata fo wata 12. Na biyu da an ka ƙara yi shi ma mutum 1,500. Na uku da aka yi kaji wajen mutum 4,500. Akwai 'yan tallafin kasuwa da aka ba 150,000 50. Duk cikin garin ga ana shaida. Sannan ga 50,000 50 na Ministry of Commerce da suka bayar. Now Agile recently ta yi cash transfer.
Ƙwarai.
Ba a yin wata 2 gwamna bai zo ya yi welfare ba ta wannan cash transfer. Eh? So yanzu sai ka faɗa mani. Shin duk waɗanga da ka ta ihun wannan na waga gwamnatin ba ta taimakon 'yan siyasa waccan na yi? Menene suka so su ce sun yi da ita wagga gwamnatin ba ta yi shi ba ko ba ta lunka ba? Ka ji magana ta biyu?
Haji.
Magana ta uku. Idan aka yi yaƙin zaɓe, ai waɗanda na wahala su aka son a jawo ko?
Ƙwarai ku.
Tun daga 2019 wa aka coordinator Dauda ga kamfen ɗin shi?
Ahmad Hindi.
Wani kwamishina ya bashi?
Local government.
Ya ci amana tai?
Ya ci ba.
Muktar Lugga, kowa ya ga wankan da ya yi har ya kai miliyan 10 da cek wurin gwamna.
Da Ƙur'ani da takobi.
Kuma ya yi chairman party ko?
Ƙwarai.
Da an kaci gwamnati, wa an ka fara ba appointment?
Shi chief of staff kuma.
Malam Wadatau ya yi takarar gwamna.
Tare da Dauda.
Ya jaye. Da an kaci gwamnati, wace kujera an ka bashi?
Kwamishina na ilimi kuma.
Abdurrahman Tumbido da ya yi wanka APC sun ci amana ta sun hana mai primaries ga ticket yana ganin ya cancanta. Dauda ya tafi garin su ya ansai. Da an kaci, ni an ka bashi?
Kwamishina na masana'antu.
Lawali Barau shi an ka ba ciyaman na zaɓe general election na Dauda.
Ƙwarai ku.
Sannan ya yi takarar sanata primaries ya hwaɗi. Wani kwamishina an ka ba?
Na ayyuka.
Kabiru Moyo Birnin Magaji da ya baro APC ya zo ya biyo Dauda, ina cikin falo ranar da Dauda ya anshe su. Da an kaci gwamnati ni an ka bashi?
Kwamishina ne housing now special duties.
Manir Haidara. Wa ka san duk wahalar da ya yi.
Aboki na, ƙwarai ku.
Da ma ya tashi kwamishina ya ce kuma bai so.
Kuma an ka bashi chairman.
ya Koma an ka bashi. Kasimu Kaura da yawan wahala yanzu ba shi a kwamishina ba.
Ƙwarai ku. Kuma ya chairman.
Ya'u na Bakura takarar state assembly ya yi ya hwaɗi. An ci amana tai? Ba shi a kwamishina a ba. To Bakura ma faɗuwar ta mun kai ga general election.
Ƙwarai ku.
Amma yawo an ka ba. Kaftin Mai Riga shi an na harkon da an ka kama gidan yari.
Ƙwarai.
Kana tunawa?
Ƙwarai.
Shi a kwamishina na miya.
Na tsaro.
Kainuwa Tsahe.
Ƙwarai.
Ba wanka ya yi ba da shi an kai kamfen.
Ƙwarai ku.
An ci amana tai? To kwamishina nawa nawa aka iya ba kowace local government?
Dole guda dai.
To duk wa'anga da ni zayyana ma ba su wahala ba.
Statutory. Eh. Sun wahala.
Ba su cancanta ba.
Amma dubi yawan su, honorable, compared to majority.
Ka kare.
Reskin nan zaka dibi guguwar da kuka ɗauko.
Yawwa, beautiful. To now we are faced with option ɗin mu bazan ta ci gaba da take. Mu yi commissioner 50.
Da DG da SA SA da DG DG.
Tunda ai 30 28 Da abubuwa. Ka gane lissafin? Yanzu duk wa'anga da an ka ba don mai daraja gwamna yana tunanin suna tare da mutane don da su an ka wahala, sun san wa'anda na wahala.
Ƙwarai ku shine adalci.
So ya kamata wa'annan da na wahala a ba su don sa su jawo wa'anda na wahala da su sai a taimaka. Ko ba haka ba ne?
Haka ne gaskiya.
So yanzu ina cin amana take ta shi wanga gehen da an ka ɗauko wa'anga mutanen mai daraja gwamna ba su.
To zan so kai mana addressing na wa'anga cabals ɗin da ku da kanku wasu yan PDP ga dai cabals ɗin ga sun tsone musu hankali. Abinda kowa ke kallo shine kowa ya san haɗarin cabals ga tahiya ta gwamnatin siyasa.
Da gaske.
Kuma sometime idan ba a yi managing nasu carefully ba, repercussions misali yakan zo da, because kai ɗan Zamfara ne, kamin Allah ma ya haɗa tahiyar ka da mai daraja gwamna, you was on your own. Kowa ya sani hidimarka haka da dukiyarka da komi kuma da jama'a ka taho. Kuma ire-iren ku suna nan. To amma ana ganin cewa akwai wasu waɗanda suna da certain power and decision wanda ire-iren ka, ko ba kai ba ɗin directly, mai mukami irin naka da dama sun koma su yi succumbing to decision na wa'anga instead of decision na mai daraja gwamna, ga zargin da ke yawo tun nan mu ba mu kusa, ba mu iya tabbatar da, amma based on dai maganganun da ake yi, ya kake kallon influence na cabal ɗin nan da kuma impact na shiga siyasar ku ta PDP?
Na ji daɗin da kace zargi da aka Kai yanzu da Abdulmalik Gajam da Yandi da Malam Wadatau da Nakwada da Malam Mani, kai yanzu an ce ma akwai wasu cabals da na wuce mu cikin gwamnatin Dauda.
Eh, zargi tun da ai. Gaskiya akwai wahala.
Kai kana da Tsaya mana.
To amma ho ga cabal Ba ne yadda, amma dai Okay, to shikenan, ba na doubting wannan.
Kai ka wani wuri ne. Me a power gwamnati?
Ka faɗa kuma a saurare ka.
Ko ka sa hannu kuɗi su hita ko?
Ƙwarai ku.
A bani takarda guda da ba ɗan Zamfara ba ne ka sa mata hannu kuɗi su hita.
Ka ji wanga ƙalubalen ko ga NPDP?
A bani takarda guda da idan finance za ta biya kuɗi, ba kwamishinan ba ne ko accountant general ko gwamna ya sa hannu ta hita, ko Ministry of Budget idan ni ba ni zan sa hannu ba kuɗin su hita, ko Ministry for Local Government in ba yanda zai sa kuɗi ba hannu kuɗi su hita, ko Ministry of Education in ba Malam Wadatau ba ne. So idan ana surutu, dole in an ka zo ga tahiya akwai bara gurbi da mutane. Ƙila wani hassada ce, amma baka kallon mu ka ce wai muna zaune wai wasu cabals ka mulkin mu, wallahi ƙarya ne. Ba cabals ɗin da nahimu. Sannan ga gwamna nan kuna kallo ne, wani abu ne ya ce zai yi da kun ka ji labarin wani ya hana shi?
Ba mu ji ba gaskiya.
Kowane abu ya ƙi da aka tunanin wani ya ce mai gaye shi. Ƙalubale ne. Ya ce zai fighting insecurity, ya ce ba zai sulhu da barayi ba, ya ce zai iyakacin ƙoƙari ya taimaka ma abubuwa, ya ce zai raba taki ga manoma, zai taimaki manoma, ya ce zai yi asibiti, ya ce zai yi makaranta, ya ce zai gyara albashin ma'aikata. Duk ina cabal yake cikin wanga? Kai ka faɗi abu shidda da Dauda ya zo ya ce zai.
Ƙwarai ku.
Wani abu guda ne
Cabals ɗin nan da aka zargi
aka cewa Dauda bai yi ba kuma wani ya hana shi?
Yanzu wanga ƙalubalen ka jefa shi.
So, akwai Cabals ɗin da na wuce mu, na ƙalubalanci kowa.
To, I think the suspicion is addressed. Mu zo ga matsalar tsaron nan. A babbar damuwa wadda duk al'ummar jihar Zamfara da masoya gwamnatin Dauda suke da ita shine sun yi mutane sun kyautata zato yana da wani miracle ko magic da zai amfani da shi. Kuma kamar yadda su 'yan APC nan ka faɗi, ko ina ji cikin satin nan mun hira da wani a the same, ina ji Ahmad Marado, yake cewa ya kamata fa a dawo da gwamna cikin hankalin shi, ya sani cewa bot kala-kala ne, amma what he enjoyed in 2023 is a protest vote. Kuma mutane suna da shauƙin ganin an kai ƙarshen matsalar tsaron nan, because ita ce major abun da ya dami kowa. Kuma suna ganin ba su gamsu da rawar da Matawalle ya taka at that time na kai ƙarshen matsalar nan ba. That is why out of 'Yan party suka dawo suka mara ma mai daraja gwamna baya bisa kuma alƙawla da alwashin da ya ɗauka. To amma ya ce ya yi mamaki, ire-iren ku 'yan siyasa ko consultants ne, shin ba ku da masaniyar cewa gwamna bai da soja ko kuma control na command na soja ko ɗan sanda ya hau duro ya ma mutanen Zamfara alƙawalin zai kai ƙarshen matsalar tsaro? Yanzu bayan an ara muku damat, sannan kila kuna ganin visibly abin da dai kun kare na ga an yi kusan duk, ya ce duk salon da sun kai shine kuka maimaita, ba wani abu sabo. To yanzu kuma kun dawo kuna blaming cewa ba ku da control na soja ko na ɗan sanda. Me ya skipping memory ɗinku kuka ɗauki alƙawali without knowing ba ku da control na wa'in ga mutanen da adda haƙƙin magance tsaro?
All right. Masha Allah. Now, on issue na tsaro. Shi wanga da kai Ahmad Maradun.
Shi Ahmad Maradun,
Ya ce duk abin da mun kai shi abin da sun Shi ne muka yi.
Ya ce duk abin da sun kai ba Nothing has changed.
Don Allah, Dauda ya waya da Turji?
A to, ban taɓa ji ba.
A tambaya ce.
A ban taɓa ji ba, ai na baka answer straight.
Dauda ya yi sulhu da barawo?
A gwamnati ba ta yi ba.
To wa'ancan na baya sun yi ko ba su yi ba?
Gwamnatance. Sun yi.
To abu iri guda muka yi da su.
Eh, to wannan zai ansa ma.
A'a, kai ma fara Na farko kenan.
A to ai ni wannan ansa don ba ni zargi ku ba.
Na biyu, duk ba mahaukata muke ba. Allah ya shaida ya sani, duk wanda ya kalle mu ya san gwargwadon hali muna za a dai kyautata mana zato da ikon Allah, ba dubaran mu ba.
Kwarai ku. Shi ne ma an ka kyautata muku ai.
Ko da muka zo gwamnati, mun san on policy da resources gwamna is in total control. But babu wanda an naive ya san cewa military da police wai nashi ne.
Haka.
Sai in ɗauko maka wanda powers ɗinmu ne kafin in maka bayanin wanda powers ɗin collaboration ne zai kawo abin. Gwamna na hawa, policyn shi na farko aka yi shutting down duk wani lifeline da aka ba bandit kuɗi ko a bashi mota ko a ɗauko shi a shigo da shi government house ko a ce a yi sulhu. Aka dakatar da wannan completely, ya zama tarihi jihar Zamfara. An yi wannan ko ba a yi ba?
Ai.
Na biyu, gwamna cikin wisdom ɗin shi ya kalli cewa rather than a bar mutane na ɗau, ana hana mutane ɗaukan mataki in barayi sun kai attacking nasu.
On the basis ba su da hurumi.
Mutum nawa Ba ƙauye ya kare kai ne akan ɓarawo an haka su police station?
Kwarai ku, ba adadi.
Akwai situations da yawa da military sai za su kai hari ga operation an ta ba sai a ce wa'annan sun yi sulhu da Matawalle, a ƙyale su.
Subhanallah.
Yayi handicapping duka wanga problem ɗin. Gwamna ya ce duk ƙauyukan nan, duk wanda ya kare kai ne za a kashe shi. Gwamnati ba za ta ɗauki fansa gare shi ba, don mu bayan mutane muke ba bayan barayi ba. An yi wanga ko ba a yi ba?
Ai.
Ka ƙara jin an yi prosecuting wani da ya wannan?
Mm-mm.
Na uku, mai daraja gwamna da gwamnoni na nan arewa, Northwest, aka zauna Katsina da aka je launching community protection ɗin Katsina na duk kwaraɗa.
Yes. Katsina Community Watch.
Community Watch. Gwamna Dauda ya yi learning from them. Aka kawo sojojin da suka yi training wa'ancan. Aka zo aka yi polishing matasanmu da suke son yaƙi da ɓarayin nan na nan jiha an kai. Waccan tsohon gwamnati ta yi irin wanga?
Sun yi claiming su ma sun yi.
Wa menene sun kai?
CPG.
Ina wace CPG sun kai?
To mu je dai, amma suna da wanga ikirarin da suke.
Gari da sun ka buɗe muna wuta muna campaign. Wani daji sun ka tai? A akwai antitogari da tattahe daji mu tsahi lokacin da ana kashe-kashen mutane?
A babu, ni ban gani ba.
Akwai antitogarin da tattahe Bagega ana kashe mutane? Ko gidan Jaja Shinkafi lokacin? Insult ne mu haɗa CPG, wani ɗan APC ya zo ya ce wai irin abin da sun kai ne mun kai. Ba su ga standard ɗin ba. Ko kara sun ka gani hannun yan CPG?
Live weapons ne.
To ka san bambancin? Dauda ya ba NCPG motoci da bindiga. Matawalle shi barayi ya ba motoci.
Zargi ne haka.
Ba kun ga case na DSS da wannan mutumin yake pronouncing motocin da an ka ba su, kuma kun ga Bello Asada na huɗu.
Eh, to ai kaga dai duk zargi
Hasashe ne, to mu tai hasashe ne, bai dai ba waɗanda irin mutanen da za su kare al'umma. Eh, this is on policy. Ba an yi wanga ba? Mai daraja gwamna ya yi financing da supporting military operations ba su da iyaka har na Air Force a yi dismantling barayi cikin jihar Zamfara.
Nobody can contest this. Waccan gwamnati ta yi irin wanga. Ko da muka ci gwamnati, akwai ƙauyuka da suke addabe, ana hitina su da wannan tashin hankali. Majority of ƙauyukan nan yanzu, they are living peacefully in wurarensu, but wasu ƙauyukan sun ƙara ɓarkewa.
Gaskiya ne.
Shi a abin da za ka yi waye. So insecurity ne. Mu, this is the policy da muka yi, kuma mun yi attacking abin nan heads on. Now on police da military, gwamna bai da damar sojoji, amma ka san wa'adda damar sojoji bugun gaba da ya yi? Tsohon gwamnan ku, ministan tsaro, ya haɗa maku mi ya yi. Siyasa biyu ta kawo shi Zamfara. Babu ranar da ya zo aiki matsayi nai na minista na tsaro tun da ya sauka gwamna.
To amma ai zargin
Ya shigo Zamfara. Lokacin da yake gwamna, ba ɗan Zamfara a defense minister.
Yare.
Ka fahimci lissafi?
Mutumin Kano, eh, Magashi.
Now suna turawa a yi sulhu da barayi. Mun gani har gwamnoni da garuruwa suna haɗin cewa daga sama ana turowa a ce a yi sulhu da barayi ko wani. Wannan policy ɗinsu ne. So ku ta ku tambaye. Mu ga namu rantsuwar da gwamna Dauda ya yi, zai kare dukiyar al'umma da rayuwarsu. Abinda wannan ka'idar tashi da Allah ka iya tambaya ta Yayi.
Yayi.
Wanda ma Allah ba zai tambaye shi ba don ba nashi ba ne, ya ba da kuɗi ya ce don Allah ku taimaka ku yi. Masojoji da 'yan sanda ya ba su motoci, ana ba da allowances na fuel. In wani abu ya tashi ana ƙoƙarin a yi shi, yana ƙoƙarin jawo su ga jiki a ga yadda za a tahiya tare don a kawo tsaro. Nan wanda babba mai sa kakin soja, kun san kowane ne. Don haka ku tambaye shi kuma mi ya kai ma Zamfara na ta samu tsaro.
Eh, to amma
Mu ya Zamfara ma tsaya mun yahe mai.
Honorable.
Mun cire local government duk 13. Mun ba shi Maradun gari ne. Miyan masu.
Eh, to amma ina so akwai ƙalubale guda biyu.
Na
Na ɗai, abin da suka zargi, shi gwamna bai recognizing status na Matawalle ba, a zargin da wasu 'yan APC suke yi. Because kai idan Allah baka minista na tsaro misali, tahimi ƙaramin minista ne dai, yana da rawar da zai iya takawa. To su suna ganin cewa ya kamata fa, domin gwamna shi adda buƙata ga jiha tai. Misali, ga nasu ra'ayi, ya kamata a ce ya nemi Matawallen, in shi ya ƙi yi, sai a bari duniya ta mai hukunci. Na rashin recognizing status ɗin Matawalle, suna ganin ya kawo na kasu, don da akwai synergy tsakanin su, kowa na iya taimakon wani, kila da situation ɗinmu ya zama better than we are. One kenan. Number two, ka ji bayanan da shi Matawalle ya yi lokacin da ya zo Maradun, ya faɗa akwai sadda ya yi yunkurin kawo sojoji na Navy a nan bakin ruwa, ku kuka yi frustrated, da bakin shi ya faɗa.
To yanzu don ɗiba albarka, ka yi commissioner local government, ka yi commissioner education, ka je House of Representative member, ka ƙare ka zama gwamna, ka ƙare ka zama minista. Jira ka kai sai wani ya recognize naka, sannan ka yi aikin ka.
Eh, kakkamance fawa gwamna a jiha fa.
Wace fawa gare?
A'a, Lamido.
Wace fawa gare?
Gwamna a jiha.
Ga soja da ɗan sanda yana iya sa su. A yana iya sa soja da ɗan saurara, ba saurara, saurara.
A'a, amma dai Ya kake gani za ta kaya in za a ce su samu synergy?
To yanzu wani synergy yayi Katsina da an ka samu tsaro? Su can in sun yi recognizing nashi. Wani synergy yayi Sokoto an ka samu tsaro, su can da na yi recognizing?
Kaga fa sauka ta Sokoto.
A, to da ya sauka kwana nawa ya tahi?
To.
Wani ƙauye ya shiga?
Eh, mun ga shi cikin ƙauyukan.
Soja nawa? Sojojin da a tsakanin Zangon Kataf zuwa Abuja sun yi sojojin da a Katsina, Zamfara, Kebbi yawa.
To ai zai faɗa ma bai da control na land army, navy an ka bashi.
Oh, wai A Navy ce.
A matsayin shi. Karamin minista.
Navy ce.
Eh, navy.
To ya tsaya Navy ta ya ba cewa a yi sulhu da barayi.
To yanzu me mahita ga matsalar mu ta tsaro?
Yau.
Because one Zan cewa ma tambayar nan, kalaman da mai daraja gwamna ya yi recently Kaga irin yadda su 'yan jam'iyyar APC masu adawa da ku suka yi ƙoƙarin juya maganganun cewa gwamna ƙarara ya fito ya ce yana kallon.
Mahita.
Na ga statement ɗin da ita ma jam'iyyar APC ta hudda cewa abun da mamaki a ce gwamna yana da ya kirarin yana iya kallon movement na barayi da in za su kai hari, amma kuma ya kasa yin komi, ya bari an ka kashe mutanen al'ummar jihar Zamfara. A statement ɗin da APC ta
Gwamna na da bindiga?
Gwamna bai da bindiga.
Yana iya ɗaukar mota.
Amma sun ce kullum yana musu, sun ce kullum yana musu alfahari da ya kawo NCPG.
Tsaya mana. Tsaya mana.
Na NCPG
Tsaya mana, NCPG guda nawa ka ji an kashe? Akwai rashin imani na han mutum ya yi ƙoƙarin using NCPG waɗanda kullum suna can suna ba da rayuwarsu. Akwai cin amana a kan ka siyasantar da rayuwar NCPG da sun ka ɗauka bindiga. Kai kana ɗan social media ko kana can wani ka ce ma mutane wai ina NCPG ya tura su. Su fuskanci, suna fuskantar barayi masu AK-47, masu revolver, masu rocket. Ɗan CPG ya yi jan wuya ya shiga, har shi za a gaya ma magana ga wannan ƙoƙarin nasu. Sannan NCPG gaba ɗaya guda nawa ne? Duk zaratan APC, shi ciyaman na fatin APC ya zo mu bashi CPG, kuma mu bashi ma mota bulletproof ya shiga. Mu haɗa mai inda suke. Tunda ai da mu da shi duk ɗan siyasa ne. Kuma political appointment ne. Eh, so mu ba mu shiga ba, shi ya zo mu bashi da intelligence ɗin da an gare mu, because gwamna na iya samun intelligence. Wannan preview ne na gwamna. Amma operation ba na gwamna ba ne, na sojoji ne. Sannan wannan abun akwai military stations na Najeriya da ba su ganin wannan intelligence ɗin da gwamna yake magana.
Babu.
Sun sani.
A sa irin
Kuma suna gani. A ta yi operation so ƙarya ake so gwamna ya zo ya yi. No, gwamna ya gani gashi ga waya ta yi. Don Allah ku da Allah ya ba wanga matsayi cikin Najeriya na ku yaƙi mutanen ga ku zo ku taimaka a yaƙe su. Na ma rage muku wahala, ba sai kun kashe kuɗin intelligence ba, ni ina da shi.
Zan ba ku.
To yanzu duk mai hankali ba ya kamata ya biɗi ina matsala abun ga take ba ya zo ya gyara. To don ka ce Dauda ya ke ƙoƙari ga intelligence, kai kana ɗan APC, dama Dauda ko maka ya kai ka yabo ne za kai.
Ba dalili, ba za a yi ba. Saboda bambanci.
Ai abin da za ka yi sai ka tambayi talakawa, ka ƙyale duk ɗan bambaran da siyasa. Shan akwai bambanci yanzu da can da ko babu? Amma kana tunanin ɗan APC ya yi shaidun Dauda shaidun ƙwarai?
Akwai wahala.
Ba zai yi ba.
Ko don adawa siyasa.
Sannan wanda ya yi supporting Matawalle 2023, don Allah, banda dai Allah ya umarce mu da yahiya da kyautata mu musulmi zato na yana iya shiryuwa, yanzu shi ya ma kai martaban mu zauna da shi saman teburi. Ya wai baka ga Zamfara ba? Ko baka yawo baka ga duk abubuwan gara gwamnati ka yi ba?
Da ido na.
Duk ma'aikatan gwamnati ba ga da rayuwarsu ta canza ba? Ba ga yadda aka gwamnati cikin natsuwa ba? Yanzu can baya waɗanda na ɗebe albarka sun ka kwashe kuɗin mutane, su za ka dawo yanzu ma kana an shaidu su, banda dai don musulmai muke sai an yahe ma juna. Mutanen da ka suna da addini su kashe biliyan 7. Kai ina rugar ku take? Ina gidajen saukar gwamna na local government?
A to ai ku Ku za mu tambaya ai.
Ina airport ɗin ku take? A'a, ina airport ɗin ku take? Tambaya, ina biliyan 439 sun ka shiga cikin shekara 4? Yanzu mu wallahi la in shakartum la azidannakum.
Zan tambaye ka wai Yanzu wannan ruga ta Maradun
Wala in kafartum. To ai ba iya ka ita.
A yanzu a gwamnatance nake magana mi
A to ba ka iya shiga. To ina takardun ta suke? Ina ɗan kwangila yake?
Babu.
Ba iya kama ita. Akwai mutumin da ka zuwa can tambayi yan Maradun ɗin.
Ruga yanzu ba ta
A tawa wa an kama ita da matan asali. In kai za ka ruga, can za ka yi ta?
Eh to ai ban san dalilin gwamnati.
A kai ni tambaya.
A ban
In za ka yi ruga, kai can za ka ɗauke ta ka yi ta?
Eh to ai A'a.
To da walake. Dama ya ce ni ɗan uwanku ne, ai ma ina ta sai da nono. Don haka ya ma ƴan uwa ne gida ruga.
Mutum bai da na identity.
A to ya ma yanzu ya ma ƴan uwa ne ruga. Ga ta can su ɗai ka zamanta. Kar ta yanzu ana biyan ransu.
So yanzu daga ƙarshe, wace makoma kake kallon ma jihar Zamfara? Kuma la'akari da wanga dogon sharhi da kai dai, Duk mutumin da ke son ci gaba hakikatan ya san da cewa akalla yanzu ana ƙoƙarin canza ma jihar Zamfara wani dynamic ne, inda dai mun ka fito an dai boshon, to kuma ya kamata kila a fuskanci wani dynamic daban domin mu ma yanzu ana iya shigowa a ratsa mu kuma ya alfahari da cewa akalla an shigo jiha. So yanzu wace makoma kake kallon ma jihar Zamfara la'akari da intensity na ƙarfin adawar da kuke fuskanta? Domin adawa da gwamnati irin, sorry, da jam'iyya irin wagga ta APC, wadda koyaushe suke ikirari cewa Zamfara fa APC ake yi. Dalilai na sa PDP ke shigowa ta karɓi mulki. Ya kuke ganin za ku iya managing wannan kuma ku yi sustaining abin da kuke yi ba tare da kun bari an yi dalilin naku ba?
2019 da Allah mana sarki ya buga aya, an shiga zaɓe. Wanda bai ci zaɓe ba Allah ya bashi.
Allah ya bashi.
Sai 'yan APC sun ka dawo suna cewa ai kotu ta ba ga mulki. Sun ka kai ce ma aya Allah ko? Sun ka ce kotu ta ba Su in dai su ne ba su haɗu.
Suka azama kotu. Yanzu sun haɗi.
Sai dai kotu tsaya mana. Da an ka ƙara 2019, 2023, wanda Allah ya ba tudu hanyar kotu, sai shi ma yammanci Allah ka ba da mulki.
Sai bi su.
Sai ya ce wane shi ka ba da mulki, bari in bi shi, ai da na tafi duk an gama. Da ba suna cewa ba mutane da zaɓe su ba. Sai Allah ya tarkata su duk duka. Sannan duk power da an gare su 2023 ta can ta hiwa ga yawa.
Ko.
Ka da ko kai da?
Na yadda.
Taron da sun kai can ba su ƙara yin iri da tarihin jihar.
A ba su ƙara.
Sai Allah ya tarkata su gaba ɗaya, sai ya ce yanzu shi zai nuna aya ta. Saboda kullum su ma ka faɗa aya, qul illahumma malikal mulki.
Aya su ce.
Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Shi ka hisgewa sai ce to yanzu talakawan za su zaɓe. Kuma in kada ku. Saboda ɗaya ku fahimci ayata. Tunda kuka cewa addinin ma al'umma. Da sun ka ƙara faɗuwa. Da sun ka ce antifati an kansu.
Da protest.
Ina shaidan wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna azanana. Dan Allah na nuhin ka da shi da shi. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allah yana buga misali ne ko kwantata daidai da kuje ko abin da ya wuce. Waɗanda suke da imani sai su ce tabbas Allah akwai hikima. Wanka ayar da Allah ya buga mana yana son mu shirye mu fahimci al'amari. Kahirai me kuma Allah kan bi da wanga misali? Sai Allah ya ce sai ya batar da mutane da yawa da wannan misali kuma ya shiryar da mutane da yawa, amma ba masu ɓace ma wannan sai fasikai da ba su mayar ma Allah al'amarin su. Da duk an ka faɗi sai sun ka ce antifati an ka. To ai Allah ka ba da mu ba mu alfahari. Mun san muna ƙasa. Babu wanda ya kalli za mu samu gwamnati. Allah ya zaɓe mu ba. Kuma muna yin gwargwadon halin ne da za mu iya. Sannan lissahi ya rage ga al'ummar jihar Zamfara. Shin ga Dauda, ga aikin da Dauda ya yi. Misali, Gumi, Dauda ya ba da support ga flood, ya gyara muku makaranta, ya yi muku almajiri school, an hitar da tituna Ministry of Local Government ana yi, ya ba ku commissioner, ya ba ku SA, ya ba ku mukamai. Shin shi ko Matawalle? Shi ko APC? Bakwai Dauda ya muku tituna.
Ya ba ku mataimakin Ga kwamishina.
Ya ba ku mataimakin gwamna. Ya gyara muku asibitotin cikin karkara. Yana muku gyaran makarantun. Shin Dauda, gwamnatin Dauda, sannan ma'aikatan ku na local minimum wage suka ansa daga 7,000 kun koma 70,000.
Ga kwamsa
Dauda ko gwamnatin APC? Anka ga gidan sarki, ga general hospital, ga tituna, ga makaranta, ga fensho da gratuity an biya. Shin Dauda ko gwamnatin APC? Mahara kun yi gwamna, sai yanzu aka baku asibiti lahiyayya. Shin Dauda ko APC? Sannan ɗan ku ba shi zai takara ba, duk wanda zai kawo wani ne ba shi ba.
Shin Daudan nan Ga university an tayar musu, ga poly ana aiki cikinta, Abdu Gusau.
Kuma ga university kun taya musu ko?
To, Maru.
A Maradun dai.
Ga General Hospital, ga Maradun General Hospital. An gyara muku ita, gwamna kun kai. Yayi tun kawo har da kuɗin corona ya ci. Amma bai muku asibiti ba. Dauda ya zo ya asibiti. An hitar da tituna za a muku. Ministry for Local Government tana yi. Shin Dauda ko APC? Maru. Sannan Maradun an yi babu taimako ƙuri'a da komi an ka ce ba PDP ta ci ba. Bai hana Dauda ya ba ku commissioner head. Bai riƙe ku ga zuciya ba ko?
Ƙwarai.
Bakura ratan 20,000 da wani abu an ka ba ku. Commissioner agric mai tallafin noma.
Kujera.
Can an ka ba ku shi. Security Mahora kuma ba mu ci ba, amma an ka ba su ita. She irin wanga kuka so, ko ku koma gidan jiya? Shekarar Zurmi nawa suna da School of Nursing? Ga ku da speaker. Shin wagga gwamnati ko waccan ta Daure mai abuta da barayi ta ba su taki, ko kuna tsaye ba a ba ku ba? Shinkahi kana ganin mega hospital irin specialist hospital yanzu aka ba da kwangilar da za a musu.
Suna ana yi.
Shin me irin wanga tunanin kuka so ko waccan tsohon gwamnati? Saboda duk mashin ɗin da ta ba ku da SSN da ta ba ku ba su gyara muku asibiti ba, ba su gyara muku makaranta ba, ba su gyara muku hanya ba. Sun yi sulhu da barayi, sun ba ku cikin hitina. Ƙauran Namoda, chairman party, commissioner environment, sannan ga aiki Women Development Center, General Hospital Ƙauran Namoda, duk ba a wata 3 zuwa 5 gwamna bai ta buɗe aiki ba. Shin wagga gwamnatin kuka so? Ko wacce? Tsahi. Wa ma adrak.
Ga NYSC, ga masarauta.
To ita Gusau.
To yanzu dama na so in yi addressing issue ɗin nan kamin mu rufe hira nan.
To.
Zan so in ji ra'ayinka game da zargin da ake cewa me yasa kuke over concentrating project a Gusau. Even though wasu suna ba da defense cewa bai kamata a kalli Gusau a matsayin local government headquarter ba, because babu ɗan local government ɗin da babu. Kamar mu yanzu nan ga mu 'yan Anka ne misali, kuma nan nake da
Ba haka nan ba, na ga wani na surutu, wani ɗan malikin gidan gona.
Eh, to.
Ina gida ne yake?
Cikin Gusau.
Kuma ya ce wai Gusau ɗaya aka aiki. Matsalar bai zuwa ƙauyensu. Da yana zuwa can.
To yanzu dai
Da ya ga aikin da aka yi can. Amma nan yake.
Zan so in ji naka perspective. Wai wani wisdom yasa kuke abin da kuke yi Gusau?
Okay. Ina ƙalubalantar gabaki ɗaya in ka ɗebe gwamnati ta Mamu daga gwamnati daga 2011.
No.
Su hitan maka nawa sun ka taɓa kashe magarin Gusau da capital project tun daga 2011 Zuwa 2023.
zuwa 2020.
Ita Gusau ita adda deficit na ayyuka one. Yanzu wani baka bayani inda ma ba a zaɓi mai daraja gwamna ba, ga position da ya ba su ba shi a one ba.
Shi a one.
Second, Ministry for Local Government, ko yanzu ka ɗiba budget ɗinsu da expenditure, babu local government da ba a wajen guda 10 da ba a kurkuce ba ana musu tituna.
No.
Bancin haka nan, Gusau ba makaranta taka buƙata ba ta primary ko primary health care.
Gaskiya.
Abubuwan da taka buƙata daban.
Ƙwarai
Amma abin da Maradun ka buƙata, general hospital. An mata ita.
Specialist misali.
Ba ta buƙatar, Maradun ba ta buƙatar titin Bello Barau ko Lalan Tulalan.
Gaskiya. Ba ta buƙata.
Mahora ba ta buƙatar Lalan Tulalan ko Bello Barau. Shinkahi asibiti suka buƙata. Ga ta can ana gina biliyan nawa ka san ai approval ɗinta?
Kusan 1.8 billion in ji Sani Shinkafi ga.
Nawa kaka tunanin aka School of Nursing ta Zurmi?
Ita ma a billion plus.
To yanzu kai yaudarar da an ka saba yi ma mutane, kuma yanzu mu kun haihe mu mun girma kuma a mana da wannan yaudarar. Kai daga ni har gwamna duk APC can mun kawai. Ba halin su da ba mu sani Babu tsegumin su da kasahin su da ba mu fahimta ba.
A gwamna ka ya takara.
Dalilin da ya sa na abin da bai tayar mana da hankali. Ba Allah ka mulki ba.
Shi kai.
Zamfarawa Allah zai zaɓi musu abin da alheri.
Ƙwarai ku.
Mu kuma kamfen ɗinmu da jiya da yau wace ta hima guda ne. In dai Turji zai rinka shiga government house ko kaso, to ku zaɓe su. In ma an ka ce muku ba gehen Matawallen ba ne, Gehen gudan ne za a hito da ɗan takara. To yaushe Allah ka baka ƴantacce wanda ga Allah ɗaya dogara, kai kan zaɓi bawa wanda in mai gida ne ba ya ce bai takara bai fara fitowa. A'a, hal yastawun rajulan saliman saliman rajul da rajulan mutashakisun, wanda adda masu gida da yawa da mai gida guda, kana haɗa su?
Ba su haɗuwa.
To da Allah an mai gida ne, kuma wanda an mai gida ne cikin siyasa yanzu, kuma kun ga kuna isko gwamnan ku ya yanke maku hukunci na abin da kun ka roƙe shi, don ba sai ya ce ku bari in yi waya ko mai gida ya yarda
Gwamna biyu
ko za a maka kwamishina. To yanzu kuna bare intacce ku zaɓi bawa. In kuma cikin su suna son su ce ba bayi suke, su hito su yi ikirari, wallahi mai gidansu bai isa ya sa su su yi abun da ba shi a daidai ga Zamfara.
Su yi wanga ikirari.
Su yi shi, sai mu zaɓe su. In dai za su riƙa ƙur'ani su rance, mai gidansu bai sa su su yi abun da ba daidai ba sai abun da mutanen jihar Zamfara ka so, kamar yadda Dauda ya kai, sai a zaɓe su. Amma ba ta yiwuwa Allah ya samu hito shekara 20 daga bauta kuma ya rabu cikinta. So wanga lissahin bayyane yake bawahan sarihan. Al'umma muke masu addini. Allah mara sarki yana cewa kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin. Ku yi shaidu, ku tsayu da gaskiya ku wurin ba da shaidu a wurin Allah na gaskiya, ko da akan ku ne ko na kusa gare ku ko waye. Ka gani nan, wallahi in ba don na ga gwamnatin mu ta yi waccan gwamnati ba, wallahi ba zan tsaya da ƙurciyata ba in kare abin da ba daidai ba. Ina fata Allah ya kare ni daga kariya abin da a gurɓatacce. Ba abin hauka ba ne, duk ba tashin hankali ba ne. Ko gwamnan ne ko kwamishinan ne, guda nawa an kai jihar Zamfara?
Kuma sun zama tsofaffi.
Duk ina suke yanzu? Kama kalli jarabawar da za ka yi gwamna shekara 8, amma Allah ya sa maka wani kuncin da garin ka ka bala'in so ka aza mai wani gwamna, amma Allah ya hana. Ko annoba a ɗanɗana maka shekara 4 ka koma Abuja, ga ka cikin daula kana fahari, kana yayya wanda har da kakin soja ka sa, amma Zamfaran nan ka kaso kuma da kai da ita kila har abada da ikon Allah. Akwai hitina da ta wuce wanga. Kowa ya daidai ya sani, kowa ya ba daidai ba ya sani. Rikice gaskiya da ƙarya bai sa gaskiya take tashi. Duk wanda an ɗan Zamfara, daga ma'aikacin gwamnati da ɗalibai da sarakuna da uwayen ƙasa da waɗanda a cikin mulki da waɗanda a 'yan sana'a, wallahi sun san jihar Zamfara ta samu ci gaba. Babu sau ba, babu local government da ba ta samu ci gaba. Kuma kun samu gwamnan da ka sauraren ku ya ƙasa da kai ne, wanda duk bai buƙatar yawa. Duk cikin gwamnonin da an kai jihar Zamfara, in ka ɗebe guda, babu wanda ba Zamfara ta gina mai gida ba, babu wanda ba Zamfara ta tura ɗaya ne makaranta ba, babu wanda ba Zamfara ta sai mai jib ba
Ta hawa.
Ta hawa, babu. Gaba ɗaya Zamfara ta gina gidajensu da ‘yan uwansu gaba ɗansu in ka ɗebe na farko. Amma wasu wasun ka gina da a kusa gare su. Wani irin bala'i ne Zamfara yanzu mu koma kayi chairman na local government ko kayi state assembly member, a rinka shin hida ka saman tabarma, ana baka albashin 50,000, 100,000, kana jagora jagora. Irin wagga al'umma muka so mu raya? Irin wagga al'umma muka so mu mu zama Zamfara? Ko a hana maka karatu, a yi sulhu da barayi, a baka SSA, a tura ka social media, mutum ya tura ɗaya ne Dubai bai biya maka WAEC ba ko ƙanin ka WAEC, kuma ka ce shi an mutum. Irin wagga Zamfara muka buƙata? Ina hankalinmu yake? Ina tunaninmu yake da har za mu ba irin waɗanga mutanen gurɓatacci da Zamfara ta masu komi, amma su sun ka cuci Zamfara? Cikinsu babu wanda ɗan ɗanai yanzu bai hito wani yaro ne da a ƙasa ne ba da yabba kwamishina ko yabba wani mukami. So kuka ɗayan ku su ma su zama bayi, a mai da ku maroka. Wai ihun mutum ɗan siyasa, ba garinmu ba kayi asibiti ko makaranta ko ka kawo mana tsaro, ihu ne ni baka bani kwangila ba. Ni ba yaushe mun ka zama irin wagga al'umma? Ina musuluncin mu yake?
Ina mutanen da an ka ba kwangiloli tsoffin gwamnatota, ina kuɗin suke? Ina masu manyan gidajen da gidajen sama shekarun baya, ina kuɗin suke? Wace irin hitina ce muka son shaiɗan ya shigo cikin mu da bara gulbin al'umma a ɓata mana rayuwa? Yaushe za ka haihi ɗan ɗa ya ganka kana roƙo, ka yi tunanin in ya girma ba roƙon zai yi ba?
Dole shi zai.
Ka haihi ɗan ɗa ya ganka kana doddoha gidan wani, ka yi tunanin shi ba tunani ne ƙarshe ba ya yi doddoha gidan wani.
Kuma ƙila ma ga ɗan ɗan wannan da kake
Ita ce ka faruwa. Wallahi ku jira 2027 ɗin ce. In kun ka kuskura kun ka yi mistake ɗin ƙara ma zaɓen su, ba ma gwamnan ba ko sauran kujerun da suke sama. Wallahi in za su tafi a ɗayan su ne ba ɗayan ku ba. Kuma wanda za su taimaka su ba kuɗi, wallahi tallahi ‘yan uwansu ne da abokansu za su yi, ba ku ba. So at the end of the day, ina hankalinmu yake da tawakkalinmu yake wurin Ubangiji? In kana ɗan PDP ka yi hushi ka ce an ƙi baka an ba wani, sai ka koma ga can, ni an ribarka?
Kuma ka gurɓata niyyar ma.
Ina niyyarka ta alheri? Amma wallahi duk ɗan PDP da ya bar PDP saboda an yi alkawali matalaka ba a cika ba, wallahi bai da laifi. Amma ga ka kuskura ka yi hushi da gwamnati don kai baka samu abun da kaka so ba kai karan kanka.
To yanzu daga ƙarshe kamin mu rufe, honorable, yau mu ƙaddara raɗe-raɗin gada ake yi sun tabbata. Gwamna Dauda ya koma APC, zaka bi shi?
Wannan ka jira ka ga lokaci.
No, ina so in ji ra'ayinka, za ka iya bin shi a APC da san APC nan.
Ka jira ka ga lokaci. Gwamna Dauda.
A raɗe-raɗi.
Ai hypothesis ne wannan.
Yes, shi ƙwarai ku.
Ka gane? Hypothetical abu ne bai faru ba.
Bai faru ba.
Kuma duk Zamfara babu wanda zai ce ya ga take-taken abin na ya faru.
Ya ma ƙaryata, amma mu ƙaddara.
Now, so don haka kuma ni kahin in san Dauda na yi siyasa ta ta kaina.
Ƙwarai ku.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Da bai cancanci abin shi ba.
Da ba ka bi.
Wallahi tallahi ban bi ne. Don ni duk ni'imar da Allah ya sarki kai. Ya yi wani ita ban taso cikin wahala ba, na gode ma Allah mai sarki. Tsakani na kuma da kiwo babana. Amma ka kalle da Allah mai sarki ya tado da ni da ƙananan shekaru na mau gani. In Dauda ya shiga APC, abinda a daidai da Allah ya zaɓi mashi, za ga alherin da zai yi tuci. In Dauda ya tsayawa ta PDP, shi ma ya ga alherin da PDP ta mai, kuma gashi nan yana mulki al'umma. Amma ko yaushe ana jiran lokaci ya yi sannan sai ka ji magana. Shekara ta 2 ina kwamishina budget ban zauna da kai. Because gwanda ka tsara abubuwa don it's easier ka ce wani bai iya ba, wani bai yi, wani ya yi kaza, to kai ni kai.
Kuma kaga rabin ta haya isa.
Shi an wahala. So don haka yanzu na san ni alhamdulillah gwargwadon abun da za mu iya yi. Gashi mu. Sannan kai gashi da al'ummar jihar Zamfara sai ku duba ku gani. Shin can ko nan? Ita an rayu.
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan doguwar tattaunawa da muka yi da Honorable Commissioner na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, Abdulmalik Abubakar Gajam. A doguwar tattaunawa kuma da dogon sharhi wanda kuma ina da yaƙini zai canza tunanin wasu akasin yadda suke kallon al'amura. Kuma dama amfanin tattaunawa lokaci zuwa lokaci shine akwai wasu decisions da ake ɗauka wanda ire-ire na da ku masu kallon hirin da suke wajen gwamnati ba ku iya sanin me yasa aka yi kaza, dalilan da yasa aka yi. But tattaunawa, discussion irin wannan zai ba da dama domin a walwale ma mutane kila tunanin da suke da shi akasin dalilan da yasa gwamnati ta yi abu. Honorable, muna godiya kuma da fatan lokaci zuwa lokaci in an samu emerging issues, yanzu akwai hurumi na ai magana domin an ɗibi lokaci kuma akwai abubuwan da an kai wa'anda ana iya bayanin su. In lokaci ya ko buƙata hakan ta taso, siyasa ko gwamnati, za mu tinkare ku domin ku tinkari al'umma. Kuma domin ni kana da ɗan jarida, akwai abubuwa da dama da ka walwale min wa'anda da ni ba haka nake kallon su ba. To kuma dama in baka cikin gwamnati ba lalai ba ne ka san dalilin da yasa an kai abu. Amma kuma tattauna irin wannan ta canza ma ire-ire na tunani da kuma wanda zai kalli wannan hira. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku da shi bakon namu ya sani hankali ke cikin kuma asali.